Batunmu na yau dai za mu yi magana ne akan wato mummunar tarbiyya da iyaye ke ba wa 'ya'ya wajen wato saka sutura, musamman wato kan wannan ficacciyar 'yar fim ɗin na Rahama Sadau, wacce wato aka same ta da wani shigen da ta yi da ba bisa ƙa'idan addinin Musulunci ba, inda ya kai ga wato har aka yi maganar ɓatanci ga fiyayyen halitta Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a nan za mu yi magana ne sabida iyaye da dama suna da wannan sakaci wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, musamman wato ta ɓangaren saka kaya ko na ce tufafi. Wato yadda ake tafiyar da tarbiyyan yaran, ana maganar makaranta da komai da komai, kasancewa kuma ana maganar cewa uwa ita ce makaranta. To sai kuma ana samun wasu iyayen a yau wato waɗanda suke sanya wa 'ya'yansu wasu tufafi da ba su dace ba. Sai ka ji ana maganan cewa a'a, yara ne, a'a, idan suka girma za a samu wato canji. Amma kawo yanzu muna ganin irin waɗannan 'ya'yan da ana ci gaba da rayuwa kuma suna ci gaba da taɓarɓarewa, musamman wato kamar yadda muke maganan cewa fitacciyar wannan 'yar fim Rahama Sadau, kowa ya ga irin shigen da take yi. Ba ita ce kawai take irin wato wannan shigen ba, da dama suna irin wato shige-shigen, har ma 'ya'yanmu, ba ma kawai wato 'yan fim ɗin ne kawai suke irin wa'annan shigen ba, ko 'ya'yanmu ma suna irin wa'annan shige-shige saboda 'ya'yansu sun riga sun wato nuna musu wannan shigen. Domin duk matar da za ta iya tarbiyyantar da 'ya'yansu, mu a da iyaye sun nuna mana cewa akwai tufafin da wato iya mace za ta saka wacce zai wato wanda zai rufe mata al'auranta. To amma kawo yanzu kaman alfahari ne iyaye suke yi da su ga 'ya'yansu sun saka wando ko kuma doguwar riga, doguwar rigar ma da wato za a samu cewa wato ya matse mata jiki. A gaskiya wannan addinin Musulunci bai ce hakan ba. Ko da yake idan wato mutum ya yi magana za a ce a'a, bata waye ba, ko kuma a'a, wannan ita iyar wayayyiya ce. Babu addini akan maganan wayewa ta wato bin ƙa'idan Yahudanci. Sabida akwai ayoyi da suka yi mana maganan cewa kar da mu kuskura mu bi wato duk wani abin da Bayahude ko Banasare ya yi. Amma kuma kawo yanzu abin da Musulmai suka cusa wa 'ya'yansu ra'ayi kenan, ko na ce suka cusa ma kansu ra'ayi. Don da dama za ki ga mata suna sanya tufafi matsatsu kamar yadda wannan matar take sakawa. Za ki gansu sun bar gashi a buɗe, ko kuma na ce sun saka gashin wato matattu ko kuma turawa. Za ki ga sun yi abubuwa iri daban-daban wanda dukkaninmu kasancewanmu Musulmai mun san cewa ana yin shi ba bisa ƙa'ida ba, amma kuma sai ki ga ana yabawa, kuma Allah yana fushi ga mai yabawa. A gaskiya gara wato a fito a yi magana, domin abin ya ci tura, ya ci tura, ya ci tura, sabida ya kai ga har kuma ana wato kawo maganar ɓatanci ga fiyayyen halitta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Adamu Injiniya, kafin mu shiga wato wannan batun da za mu tattauna a kai, za mu fara tafiya wato mu je sirrin da wato ƙarƙashin abu namu da muke kira Adakar Mata.
Ni na ci arzikin mata, kun san ba za a rena mata ba.
A ilimi yana wurin mata, a 'ya'ya suna gurin mata, naɗa gwargwaro yana gurin Tausayi gurin mata. Kowa ya raina gyatumar wani to tasa bai mutunta ba. Ku dage kiɗan ƙwarya, Allah ya ba mu nairori.
Masha Allah. Wato a yau dai za mu yi maganan kanumfari, kasancewa kowace mace ta san wato me ake kira da kanumfari. Matuƙar dai an san cewa kanumfari yana da tasiri sosai. Wato a nan za mu yi magana ne ga amfanin kanumfari ga jikin ɗan adam. Kanumfari wato na ɗaya daga cikin abubuwan da muke amfani da su a matsayin sinadaran ƙamshi a cikin abinci ko abin sha. Ko kun san cewa muhimmancinsa ya fi ga haka? Kanumfari na ɗauke da ɗimbin sinadaran ƙara lafiya da magance cututtuka da dama. A shekara ta 2006 ne aka gudanar da wani bincike kan muhimmancin kanumfari, inda aka gano cewa yana taimakawa wajen rage sikari a cikin jini, wato yana taimakawa masu ciwon sikari. Ga masu ciwon sukarin ana iya wato zuba gram 10 na dakakken kanumfari a cikin ruwan ɗumi a sha shi da safe kafin a yi karin kumallo ko a barbaɗa cikin abinci. Kanumfari, wato kanumfari da man shi na da tasiri akan kowane irin cuta ta baki, wato kama daga ciwon haƙori, warin baki ko kumburin dasashi da sauransu. Dalili kuwa shine yana ɗauke da sinadarin da ke kashe ƙwayoyin cuta da kuma rage raɗaɗi. Yadda ake amfani da shi game da ciwon haƙori, za a iya shafa man kanumfari ko kuma a tattauna kanumfarin shi domin wato shi kanshi domin samun sauƙi cikin gaggawa. Idan kuma mutum yana fama da warin baki ne, lokacin sai ya tafasa kanumfarin cikin ruwa. Idan ya huce sai a kurkure baki bayan cin kowane abinci. Kanumfari na ɗauke da sinadarin da ke rage raɗaɗi da kumburi, haka yasa yake da tasiri matuƙa wato ga masu ciwon gaɓoɓi. Yadda za a yi amfani da shi kuwa, za a naɗe shi, wato za a naɗe garin kanumfarin cikin tsumma mai tsafta, a ɗan ɗumama shi wato a gefen wuta, sannan a ɗora shi gurin da yake ciwo ko kuma a zuba man kanumfari cikin ruwan wanka. Kanumfari na da matuƙar tasiri akan ciwon maƙogwaro. Za a iya amfani da shi kamar haka: za a zuba guda gudan kanumfari cikin zuma, a bar shi wato na tsawon sa'o'i 8, sai a dinga shan zumar wato kaɗan kaɗan. Kanumfari na da tasiri kan matsalolin fata kamar ƙuraje, dabare-dabare wato da ke fitowa a kan fata da kuma kumburi da sauran wasu cututtukan fatan. Za a iya haɗa wato garin kanumfari da zuma da lemun tsami, sai ana shafawa a wajen da ke da wato matsala. A gaskiya kamar yadda muka sani, kanumfari na da tasiri da dama, sabida akwai wasu ma da nake cewa ko mun manta ko kuma akwai waɗanda kuma suka san tasirin kanumfari, musamman ma ga wato mace mai ɗauke da juna biyu. Yana da tasiri sabida yana ƙara wa jaririn ƙarfin ƙashi da wato ƙarfin na ce jiki da kuma sauransu. Kuma yana da matuƙar tasiri wato ta abin nan ta sinadarin iron, sabida wato ƙara jini a jiki. To yadda kuka ji kenan kaɗan daga cikin wato abubuwan da kanumfari yake iya yi ga jikin ɗan adam. Da fatan kuma wato idan akwai waɗanda kuma suka san tasirin kanumfari da dama, suna iya su ci gaba da ƙara bayani a kai. Sabida kaɗan daga cikin waɗanda muka yi ƙoƙarin kawo muku kenan, sabida babu lokaci a gaskiya. Ƙarshe a yau.
Ni na ci arzikin mata, kun san ba za a rena mata ba.
A ilimi yana wurin mata, ‘ya'ya suna gurin mata, naɗa gwargwaro yana gurin mata, kwalliya tana gurin mata, ƙasaita na gurin mata, zumunci yana gurin mata, ga tausayi gurin mata. Kowa ya raina gyatumar wani to tasa bai mutunta ba. Ku dage kiɗan ƙwarya, Allah ya ba mu nairori.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci ranar Asabar. Kowa ya san cewa ranar Asabar, misalin ƙarfe 4 dai, to Abu Namu na tafe, kuma dai zauna a gaban talabijin domin wato sauraron mu. A yau dai ina tare da manyan mata, wato waɗanda za su kawo mana kaɗan daga cikin wato abubuwan da za mu tattauna a kai, inda za su yi ƙoƙarin wayar mana da kai ta hanyar ma addinin Musulunci. Sabida a gaskiya wannan abun babu wani musulmi da wato zai ji abun da ya kai har ga taɓa wato ɓatancin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai zabura wato ya nuna fushinsa ko kuma ya yi ƙoƙarin tsokaci a kai ko ya ba da gudunmawarsa duk da yadda za a yi a samu wato gyara ta wannan ɓangare. To ina tare dai a dama ta da wato Malama Habiba. Malama Habiba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa wannan fage na Abu Namu.
Yawwa.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, ina tare kuma da Hajiya Salamatu Mai Akwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan an zo lafiya.
Insha Allah.
Ya gajiyan hanya?
Wallahi mun gode Allah.
Masha Allah, an kai ziyara, daga nan aka wuce kuma aka zo nan.
Eh, na je ta'aziyya wallahi. Na je ta'aziyya.
To, masha Allah, Ubangijin Allah ya ji ƙan magabata.
Amin summa amin.
Yawwa. A yau dai kamar da na faɗa tun farko, za mu yi magana ne wato inda ake samun rashin tarbiyya ga iyaye mata. Saboda me yasa nake magana cewa mata? Saboda musamman su ne wato tare da 'ya'ya a gida, kuma su suke siya wa 'ya'ya sutura. Shi yasa nake kiran cewa iyaye mata kan gaba. Domin a gaskiya aka ce da dama ana maganan cewa idan 'ya'ya suka ɓaci sai a fara kuka da uwa, sabida uwa makaranta ce kuma ita ce take nan da 'ya'ya a gida. To kawo yanzu ana samun taɓarɓarewar tarbiyya wato na wajen saka sutura. Sai ka duba ka ga cewa yaro ne ko kuma musamman ma ɗiya mace ana saka mata wando ko kuma ana saka mata wato rigar da bata dace ba, wani zaki gani baya a buɗe. Wato sai na ce kamar mu muke nuna wa 'ya'yanmu irin wato abubuwan da za su saka zuwa gaba, kuma wannan koyi da Yahudawa ne. A nan dai za mu zo wato tsokaci ne za mu yi, saboda a gaskiya abin ya kai ga wato ɓatanci ga fiyayyen halitta, dole ne mu fito fa mu yi magana, a yi haƙuri ba. To dai Malama Habiba, babu wato wanda zai ce bai ga bidiyon da ke yaɗuwa ko kuma na ce hotunan da ke yaɗuwa ga wato ita wannan ficacciyar 'yar fim ɗin da wato take bayyana tsiraicinta a koda yaushe, saboda ba karo na farko ba ne wannan abun da take yi, ba karo na farko ba ne, kowa ya sani. Kuma ba kawai Rahama Sadau ce wato take saka irin wa'annan kayan ba, da dama cikin wa'anda wato suke wasan fina-finai suna saka irin wa'annan kayan. To menene zaki magana game da wannan? Sabida muna gani kaman cewa abin ya zo ne ga taɓarɓarewar tarbiyya da iyaye ke yi wa 'ya'ya.
Tabbas. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan farfajiya mai tarin albarka, wanda a kulli yaumin take ƙoƙarin ƙwaƙulo wato tarbiyya irin na addinin Musulunci. To mun san cewa dai a addinin Musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana mana komai, duk wani abin da za mu riga mu aikata shi ya riga ya gabata a tun can baya. A farko dai mun san cewa rayuwa na addinin Musulunci yana haɗa mata da miji har su so su samu 'ya'ya. 'Ya'ya su ƙawaye ne, wani wato ƙawa ne na rayuwa, azzina, kamar da a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Yace da 'ya'ya da dukiya ƙawa ne na rayuwa. Amma idan kun samu rayuwar 'ya'yan ɗin, a wani irin tarbiyya za ku ba su, wani irin wato gudanarwa za ku yi musu? Shin idan kun haifi 'ya'yan, kamar yanzu da muke ciki wannan zamani, tun a baya har zuwa ga yanzu, a da ba a samu ba a wajen iyayenmu. Za ki ga daga 'ya an haife ta, za ki ga an fara sa mata irin tana wata ɗayan nan ko kuma wata 2 dai, ta fara ɗan kumari, ana sa mata 'yan kolan, ana sa mata 'yan guntayen dai jupe. To wanda Laraba suna magana, man tashabbaha bi qaumin fahuwa minhum, dukkan waɗanda suka yi kokoya, wato suka kokoyi wani ɗabi'a Cikin wato rayuwa ko na Yahuda ko na Nasara, to za su kasance a wata lokaci idan ba su tuba tare da su ba. To saboda haka yau shine ya kawo taɓarɓarewan rayuwa, wanda mun san cewa Allah Subhanahu wata'ala yana cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, ay li azwajihinna. Kada ku nuna wa kowa adonku sai dai ga mazajenku ko kuma abin da su waɗanda suka mallake ku, ko mazajenku ko iyayenku ko kuma waɗansu 'yan uwanku wanda ba za su iya su yi sha'awanku ba. To kamar wannan 'yar baiwar Allah wacce ta fito fili ta bayyana suturanta, kowa da kowa ya gani abin da ta yi. To tsakaninta da Ubangijinta da mahaliccinta, za mu ce Allah kaɗai ya san tsakaninta da ita. Saboda haka waɗanda suka ganta kuma waɗanda kuma suke koyan irin wannan halayya da bibiya, su ji tsoron Allah, su san cewa akwai wani lokaci wanda idan an ce musu fa su saka irin wannan tufafin ma, ba za su samu lokacin sakawa, ballantana ma har su kai ga suna ɗauka suna yayyaɗawa a kafafe na sadar da zumunta ko kuma mutane suna magana a kai, har ya kawo saɓani zuwa ga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Kuma yadda muke ci gaba dai da tattaunawa, saboda a gaskiya wato yadda Malama Habiba take magana, to za mu dai iya bakin ƙoƙarinmu na kawowa kamar yadda take cewa sai dai ita da wato mahaliccinta. Hajiya Salamatu Mai Akwai, wato na san ke ma kin ji labarin abun da ya faru game da ita wannan ficacciyar 'yar fim ɗin, kuma kin san duk wasu labarin da aka bayar game da ita. Menene za ki iya ki wato faɗa game da haka?
To, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya dai duk wanda ya taɓa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa musulmai. Domin kowa ya ji bai ji daɗi ba a ransa a kasancewan wannan abin nan da ya faru, wanda har ta zama abin da wai za a yi alfahari da ita. Wato mu iyaye mata, abin da ya kamata mu yi gaskiya, yana da kyau mu yi taka tsantsan. Domin tafiya ta riga ta yi tafiya, mun sake reshe mun kama ganye, ganyen ma busasshe, cikin wanda ya bushe ma wanda ya balle. To kin gani ai ko ba ƙaramin asara muka yi ba. Saboda haka yana da kyau mu dawo mu san fa a ina muke ne, wace irin tafiya muke yi. Domin rayuwa kamar da ake magana, rayuwa ta taɓarɓare. Ai magana gaskiya ne. Duk wani sake-saken sutura irin namu na gargajiya wanda aka san mu da ita, a yanzu haka ba mu yi. Saboda mu ma da muke da mu da ku da muke rayuwa a ƙasar arna, duk wata mace wacce aka ganta da zani biyu a wancan zamanin, an san wannan Bahaushiya ce. Ko musulunci ta shiga, in an ga mace mai zani biyu an san wancan Bahaushiya za a kira ta. To mu da muka tashi lalace, wanda muka lalace muka zama autan fuka-fiki, lalata abokin tashi. Aure irin wanda ake biki na aure a gurinmu nan, mun shiga wata matsayi wanda zan yi magana akan wani tsohon kansilanmu, wani baba da ake ce da shi Dagobert. Dagobert maire ɗin Douala deuxième ne a wancan zamani. Tsohon maire ne. Waɗanda suke ɗaura aure irin aure na bariki, auren Yahudu. Tunda yake a nan aka yi wannan auren, mu a nan musulmai suna wannan auren saboda yanayin aiki, saboda kuma yanayin aiki dai da 'ya'ya. Farkon ranar da wata 'yar Bahaushiya ta saka rigan nan ta, ban san ya ma zan iya kiran wannan rigar ba. Wannan rigan nan na aure wanda ake sakawa na Yahudawa, da aka zo za a yi bayanin aure kafin su gabatar da auren. Da amarya ta tashi fitowa, mai Monsieur le Maire ya ce? Monsieur le Maire ce ya yi, "Ah, ko Hausawa, abin mamaki, yaushe kuka waye har kuka shiga sa kayan arna? Yaushe kuka bar kyakkyawan zanin ku da riga da ɗan kwali da kuke ɗaurawa, kuka shiga sa wannan kayan da bai dace da ku ba?" Monsieur le Maire ya ce, "Wannan kayan ba ta yi kama da ku ba, Hausawa." Ranar ɗaurin wannan auren, ina nan a Mairie Douala deuxième aka yi. Abin kunya da muka ɗebo muka dawo da shi, an nemi ya ga cewa ya ga abin da muka yi bai dace da mu ba. Wannan abin da ya faru nan yana da kyau zama darasi a gurinmu. Mu yi wa Allah, mu yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya dawo kan al'adarsa. 'Yan uwa, mu dawo kan zanuwan mu biyu, in zani ɗaya da riga da jiko ne dai da hijabin. Muna da abubuwa na ado irin manya-manyan riguna na Grand Dakar da muka koya a wajen Maliyawa da Senegale.
Kayan da mace za ta saka ita kanta ta ji daɗin suturanta, miji ya ji daɗin sutura, wanda ko taro ta shiga wajen 'yan uwanta mata, in an ganki an ga mace. To yaushe za mu yi koyi da abin da bai dace da mu ba? 'Yan uwa, ku yi haƙuri da mu saboda aikin da aka ba mu gaskiya za mu yi, amma muka yi magana wasu suna ƙorafi su dinga cin naman mu a baya. Amma mu muna magana ne saboda Allah, mu duka mu da ku mun san juna. Wannan kayan da muke saka nan gaskiya bai dace da mu ba. In za mu da mu shiga ɗinka rigan Yaraban mu dakakkiyar Yaraba, a yi ɗinki na gargajiya a fito a ci a san ga Bahaushiyan nan ta fito. Yaushe za mu sake reshe mu kama ganye? To da fatan dai Allah ya sa mu gane dai somi ne kafin a ci gaba.
Insha Allah. Ina tare da Malama Aisha, da fatan kin zo lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun zo lafiya ba?
Lafiya, alhamdulillah.
An yi ƙoƙari, an je an yi gwagwarmaya ta wato wajen binciken lafiyar cutar kansa.
Haka ne.
To da fatan wato an yi shi a sa'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To a yau dai kamar yadda kika same mu muna magana ne a kan batun da wato iyaye suke tarbiyyantar da 'ya'yansu, sai na ce mummunar tarbiyya da iyaye ke wa 'ya'yansu da suke sanya musu wato ƙananan sutura irin ta wato Yahudawa da sauransu. Wato a kai muke magana, menene za ki iya ki faɗa? Sabida a yau kowa ya san cewa akwai hotunan da wato ya yaɗu a wato social media, ko na ce kafafen sada zumunta, inda yake bayyana wato ita Rahama Sadau wato tamkar babu kaya a jikinta, inda har ya kai ga wato wani mahalukin da wato ya ambaci sunan fiyayyen halitta ga ɓatanci a wannan abin nan nata. Menene za ki iya ki faɗa game da haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai, wannan abin nan babban magana ne, ba ƙaramin magana ba ne, wanda wato duk inda musulmi yake, duk inda musulmi yake dole ne ya fito, wajibi ne akan shi ya fito ya nuna ɓatancin shi, ɓacin ran shi, ya nuna kuma son shi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda yake son Manzon Allah ya ji ɓatanci da Manzon Allah, dole ne ya fito. Mu kanmu mun ƙi a zuciyarmu mun yi magana, ba don ka ce ma mun tada tarzoma ba. Na farko mu masu fitowa ne ma mu je abin nan ya ake faɗa gidan jakadancin Faransa, mu ma mu nuna musu ɓacin ranmu. To muna ƙasan da ba za mu iya ba, kuma Faransa ita ce uwar gijiyanmu. Da farko mu iyaye ta ɓangaren mu, ta ɓangaren iyaye da ɓangaren yara, domin kowa yana da wato nashi laifin ɗin. Akwai waɗansu iyaye waɗanda su ba su damu da suturan da 'ya'yansu suke sawa ba, wanda duk abin da 'yarsu ta sa ko suka ganta da ita, na farko ba sa bincike a ina kika samu wannan abin, daga ina wannan ya zo, ta ina aka fara, ba sa bincike. Kuma akwai waɗanda ba su damu ba gurin tarbiyya tun da farko, kowane kaya suka gani, musamman ma wai 'ya mace, wai duk 'ya mace duk kayan da ka gani abin sha'awa ne a gurinta. Waɗansu iyaye suna sayan kayan banza wa 'ya'yansu tun suna ƙanana. Yaron kuma da ya saba saka wannan shigen ɗin yana ƙarami, wani idan ya girma ba hana shi aka yi da wuri ba, ya riga ya saba, baki isa ki hana ta ba, domin ke kika riga kika saban mata da ita. Wani kuma ta ɓangaren yaran, muna yi musu tarbiyya, muna sa musu sutura da hijabai ma sosai. Ta ɓangaren boko, akwai wani abin da ake yi a cikin kusan dukkan sukul, wanda kusan zan ce da mu iyaye musulmai a duk lokacin da aka kira mu wato réunion de parents d'élèves, ya kamata mu fito wannan mu yi wato mu nuna namu ƙorafin ɗin. Akwai wani abin da suke shi da menene gastronomie.
Da suke girke-girke.
Ko ba haka ba? Wanda suke girke-girke, sunan shi an yi shi a girke-girke, amma idan za a yi wannan, 'yarki za ta fita gida da kayan abin nan, amma sai ki tsince ta da kayan da bai dace ba.
Idan baki je wannan wajen ba.
Eh, don wannan ba shakka mu mun gani kuma muna da yaran.
Ba wai ba mu da su ba, muna da yaran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qulu haqqa walau kana murran walau ala nafsik." Muna da yaran, sai su sa sutura su fita, amma in aka je gurin wannan abin, sai ki tsince su da wani kaya
daban. Wato zama da maɗauka kanwa na iya yin wato tasiri akan yara ma su
ma kenan. Yana tasiri a kansu, musamman ma idan iyaye
ba su. Kamar yadda mu muke nan a wato nan ƙasar Kamaru, muna cuɗanya yawa.
Namu a nan na ƙasa. Domin a nan idan aka ce 'ya ta yi haka, mu a nan saboda ƙasan anna muke, ba za mu yi, wato ba za mu Ba za mu yi ƙorafi da yawa ba.
Ba mu da 'yancin mu yi magana.
Amma kamar 'yan uwanmu waɗanda 'yan arewa Najeriya, wanda ɗauka alfahari da su gurin wato
muke kyakkyawan tarbiyya.
Kyakkyawan tarbiyya, wato da haɓakan musulunci a Afirka ma gabaki ɗaya.
Najeriya ne.
Sai yanzu muka tsinci wannan, ina ma wato wannan yarinya wanda ta fito hakan nan, a gaskiya babu wanda zai gani bai wato
bai ji zafi a zuciya.
Bai ji zafi a ransa ba. Kai duk dai musulmi, duk ma wanda yake da ɗa, idan ya ga wannan zai ba shi abin nan. To da farko mun ga shafin da ta fito ta roƙi tuba, ta roƙi gafara, ta yi abin nan, inna Allaha
ghafurur rahim.
Kuma babu wanda zai shiga tsakanin bawa Da Ubangijinsa.
da Ubangijinsa.
Matuƙar ta nemi tuba. Amma yanzu mu ƙalubale menene yake a gare mu? Na farko mu kanmu mata mu koma zuwa ga Allah, mu koma cikin Suratul Ahzab. Za mu ga da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, Allah ya fara da me, da wa Allah ya fara? Allah ya fara da matan Annabi sallallahu alaihi Allah ya fara ce, ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna.
wasallama.
Allah ya ce, ba ko ya ku matan Annabi, ba kwa nan kamar sauran mata matuƙar idan kun ji tsoron Allah. Matan Annabi Allah ya gaya musu tsoron Allah, ina mu haka ma, ke ma, mu ma matan musulmai, matuƙar mun ji tsoron Allah ba ma nan kamar kowa. Kuma Allah ya ce a cikin Alkur'ani, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna." Aya na nan wade. Allah ya ce ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da kuma sauran matan muminai, bi ma'ana su saukar wato da zaninsu a jikinsu, ya sauka su rufe. Me Allah ya ce? Allah ya ce domin a gane su. Ɗazu mama ta yi magana akan cewa a garin nan, mu a garin anna, da an ga mace ta yi shigen zani da jiko, ta yafa lullubi, babu wanda ya isa ya taɓa ta haka ya nuna mata abin nan. Da an zo ma za a ce ku ba ta hanya ta wuce. Amma mu kanmu a yanzu mun samu, saboda mutunci, saboda darajar mu, saboda shigen mu. Amma a yanzu duk mun samu saɓanin wannan domin tarbiyyar mu ya yi abin nan. Kuma kada mu manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man tashabaha ma'a qaumin fa huwa ma'ahu." Yace duk wanda yayi kamanceceniya da mutum, to yana tare da shi. Idan kika yi shige, kowace irin shige kika yi, kika yi shigen batsa, kika yi waye, duk abin da aka zage ki da shi, kin yi kama da su. Ke kika jawo. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga suturan mu, wanda wato wanda shine mutuncin mu, wanda addinin mu ya ce mu saka. Ai Allah ya ce, da Allah ya tashi ya ce musu me? Bayan ya ce "Wa qarna fi buyutikunna", ya ce ku zauna a cikin gidajen ku, "wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula", kada ku ringa fita fita irin na jahilan farko. Yanzu ba za mu ce za mu zauna a gida ba, amma duk inda muka kasance mu yi shige na musulunci. Kada wani abu ya ba mu tsoro wanda za mu sa hijabi ko za mu sa lullubi mu rufe jikinmu. Kada mu je wani guri domin mu bankaɗe jikinmu. Wannan bai halatta ba. Kuma musulunci, matan aure duk shigen da ta ga dama tana iya yi a gaban mijinta domin jawo hankalin mijinta, domin yin, ya ake faɗa, rangwaɗa da sauransu a gaban mijinta. Amma mu sani cewa Dole ne mu koma zuwa ga tarbiyyarmu na farko, tarbiyyarmu na asali. Idan muka ɗauka ma mu ce ma Bahaushe, Bahaushe duk inda aka zo aka same shi, an same shi da sutura.
An same shi da
Idan ka karanta histoire, an zo an samu kakanninmu suna saƙa irin saƙoƙin nan, ba a zo an same su da shigen banza ba. Ko da dai babu sutura, amma an zo an same su da suturansu. Saboda haka mu dawo zuwa ga Allah. Dukkan abin da za mu yi, ai malam yana cewa duk abin da za mu yi, in baka san abu ba, fa yas'alul ulama, aka ce ku tambayi maluma, allazina yadulluna ala ta'atillah, waɗanda suke shiryarwa zuwa ga yi wa Allah wato biyayya. Saboda haka mu dawo mu kiyaye waɗansu abubuwa. Duniya abin yanzu, duk abin da kai yanzu duniya ba ka yin a yanzu tafiyan da muke yin nan, saboda kafafun abin nan yaɗa sada zumunta da labarai da waye, wallahi ko a cikin ɗakin ka neman za ka yi wani abin, ji tsoro, don za a iya turo maka kamera daidai da siririn zare haka. Akwai wani nanin kameran da na gan shi kamar siririn zare ne haka, kamar allura, sai a tura a saka, yana naɗan komai da komai. Saboda haka mu kiyaye. Mutum ma a wannan duniya an yi haka an naɗa, ina ga mun je gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina ga mun je gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ya ƴan uwana, duk inda muke, mu dawo zuwa ga tarbiyyar Musulunci, mu dawo zuwa ga shigenmu na Musulunci. Yanzu ma ai in kika yi shigen banza ma, ke kika ga dama. Domin shige na nan iri-iri wanda za ku yi, ɗinkuna na nan iri-iri, masu wanda yake nan har ƙasa, wanda yake rufe jiki sosai, kamar yadda Musulunci ya ce. Saboda haka mu dawo zuwa ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu bi karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato kamar da Malama Aisha take faɗa ɗazu cewa ita wannan baiwar Allah wato ta fito ta nemi gafara, kuma inna Allaha gafurur rahim. To amma idan wato kika saurari wannan bidiyon, wato ita tana cewa ita ce abin tausayawa, sabida ita tana ganin kamar wato abin da ta yi, ta ce idan hoto ne, maganar hoto an saba zaginta, saboda ba karo na farko ne take wallafa hotuna irin wa'annan ba. Ta ce idan hoto ne wannan bai dame ta ba da duk wasu wato zage-zagen da aka yi. Amma zaran da ike an tafi wato fiyayyen halitta, inda wato matsalar ta ya zo kenan, inda har ta fito ta tambayi gafara. To shin a wannan lokacin idan aka duba, saboda ba ta yi nadama akan hotunan da take wallafawa ba, kawai wato abin da ita ya shafe ta ma, abin da ya rinjaye ta, saboda mutane sun fito suna magana ne da dama daga cikin ma 'yan wasan fina-finan da suke Allah wadai da abin da ta yi.
Haka ne.
Ga wato ba ta yi gaggawar fitowa share wannan maganan da wannan mutumin ya yi ga wato fiyayyen halitta ba. Me za ki faɗa game da haka?
To, alhamdulillah, kamar da ya riga ya gabata, duk wani abin da dai ka zamo kai ne sila, har duniya ta naɗe, har ma wato kamar da nace, har duniya ta naɗe, ana sake zamani ne da irin wannan sunan naka. A kulli yaumin da wata ta taso ta fito, za a ce lokacin da wacce ma ta fito, ai ta yi kaza, ta yi kazan nan, wato wannan ba zai taɓa sharewa a rayuwanta ba. To idan muka ɗauki fannin ta tuba kuma, amma tuban ɗin kamar da mai Alari yake cewa, idan ka yi tuba, annadamu ala ma fata ila zambihi, ka yi nadama, ka yi niyan yin ma da ba tuban, bayan ka yi tuban, ka yi nadama akan tuban da ka yi, cewa ba za ka sake komawa zuwa ga wannan zunubin ɗin ba. To sai ita kuma kamar da aka ce, to duk gaskiya ni ban tsaya na saurari me take cewa ba. To akan ina tsammanin ta yi tuba ne, ta yi kuka dangane da wannan abin da ta yi kawo ga saɓani ga wato fiyayyen halitta da al'umma ma duniya musulmi gaba ɗaya. Domin duk wani da aka ce yau an taɓa Musulunci, kuma Musuluncin nan mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jigo, shine jigon dukkan wannan tsari na rayuwar Musulunci. Idan aka taɓa shi, dole zuciya ta yi zafi, dole zuciya ta yi ƙuna. Amma idan muka koma baya, muka yi aiki da tuban da ta yi, in tuban da ta yi saboda Allah ne, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, Allah subhanahu wata'ala yake gaya masa can lokacin yaƙin Uhud, in ba mu manta ba, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duka wanda yau mu ba a taɓa dukan mu ba, ba a taɓa yi mana komai na kaskanta rayuwar mu ba. An fasa masa haƙori wanda ake cewa ruba'iyya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya ya kirari gurin Ubangiji. Hake ya san cewa duk wanda ya taba shi kamar ya taba al'arshin Ubangiji ne. Yana kiran Allah, yana cewa, "Ya Allah, ka la'anci wani, ya Allah, ka la'anci wani, ya Allah, ka la'anci wani." Wanda mun san cewa a wannan yaƙin din babu wani wanda yake farko na lamba ɗaya wanda ya taimaka a wannan lokacin din, shine Ka'ab ko shine, afwan, na rubuta sunan shi. Khalid, yawwa, Khalid bin Walid. Ba wanda ya kai shi, aka ce a sanadiyan shi sanda aka kashe muminai guda 70 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, matukan ɓaci. Allah subhanahu wata'ala wa aka taɓa, aka yi mawa duka, aka kakkarya masa haƙori. Annabinsa ya zo yana yin addu'a a wannan lokacin ɗin, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa al'amarinsu ba a wajenka yake ba, baka sani ba ko za su zo su nemi gafara ta, kuma ni Ubangiji in gafarta musu, kuma in karɓi afuwa a gare su, watakila gobe su zo su yi mini wani aiki wanda zai ɗaukaka addinin Musulunci. Wannan bawan Allah Khalid bin Walid, sanda ya kasance mutumi na farko, har Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da Saifullahi Maslul. Kowa ya ji tarihin sa, wannan bawan Allah ya san ya kasance mutum gurɓatacce a baya, kuma yau ya kasance wanda duniya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wato kirari, ya ce takobin Allah, wato mai kaifi wanda ya ɗaukaka addinin Musulunci. Ita wannan baiwar Allah, idan ta ji tsoro, ga hotunan ta ya yaɗu a duniya. Bayan ma ta lalata addinin Musulunci, mu dai ba za mu ce za mu la'ance ta ba, domin Allah subhanahu wata'ala shi yake iya la'antar mutum, kamar da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da muka ji a baya, kamar da ya la'anci la'anatullahi alaihi shaidan. Idan aka ce Allah ya la'ance ka, Allah ya tsine miki, Allah ya yi miki kaza, kamar an ce Allah ya cire ki daga rahaman Allah ne, kamar an ce Allah kada ya baki wata rahama nan gaba. To sai dai ba mu sani ba, kina da yawancin kwana, kuma kina jin mu ko ba kya jin mu, muna miƙa sako zuwa gare ki. Idan tuban nan kin yi shi saboda Allah, ki sani inna Allah ghafurur rahim, amma ya ce shadidul iqab. Wallahi yana madakata, yana jira na, yana jiran ki, yana jiran dukkan waɗanda suka fito suka yi magana a kanki. Idan mun fito muka yi laifi, muka nemi tuba, Allah zai gafarta mana. Idan tuban nan kuma ba saboda Allah muka yi ba, Allah ya san abin da yake cikin zuciyarmu, kamar da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum. Allah baya ganin kyanki da kika fito kika nuna a cikin TV a duniya gabaki ɗaya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya zo yana wanka, sai wani sahabi dan uwansa ya kalle sa, yana kallon shi kallo farkon nan sai ya faɗi. Aka kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya kuke so ku kashe junan ku shashi zuwa ga shashi?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, cewa ne kawai ai bayan wannan bawan Allah yana da kyau." Ya ce, "To ai al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Yau ke ga kin fito a wannan, baki tuna akwai fa aljanai a Facebook ba, baki tuna akwai masu wannan kambun bakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, baki tuna kuma a bayan ki waɗansu 'ya'ya za su iya su yi koyi da ke yanda muke gani a yanzu, su ma su fito su yi irin wannan wato tsiraiti, tunda za su ce magabatan mu ma sun yi, kuma mu ma muna so a ji suna." To duk wani abin da kika lizimta wa mutane a cikin nan rayuwar duniya, kowa ya aikata shi, kamar addini ya nuna mana, man dalla ala khairin fa huwa ka fa'ilihi. Yawwa, duk wanda ya nuna, ya wato nuni ga aikata wani alkhairi, yana da kwatankwacin ladan waɗanda suka aikata. To gashi ke ma yau kamar zunubi, gashi ke kuma zunubi kika aikata. Saboda haka muna miki kira zuwa ga hanyar Allah, muna miki kira zuwa ga waɗannan hadisai da ayoyi da muka kawo. Idan kin tuba kika bari, Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubanki. Idan kuma kamar da kika ce ai ba kya nadaman hotunan ki da kike tutturawa a baya, Allah subhanahu wata'ala zai miki kamu ranan da yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun. Idan kina takaman kina da kuɗi, kina takaman kina da sura, Allah ya miki sura, kin san cewa akwai ranar da mutuwa za ta riske ki. Akwai iri irin ki wanda suka fi ki kyau, wanda suka fi ki tashiya, suna nan kuma sun mutu. Fiskan su nan kyakkyawa, a ranar da za sa su a kabari, tsutsa ma take fara cinyewa shi wannan fiska. Shi wannan bayan da kike nunawa, tsutsa ma da kanta tana cewa shi za ta fara tsotsewa daga fiska shi farjin mace a cikin kabari. Saboda haka yan uwana mata, duk wacce ta ga wannan irin abin, Kada mu dinga kuma la'antan junanmu. La'ana bayi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Tun daga wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci wa'annan mutane, Allah ya saukar da aya, bai sake la'antan kowa ba. Idan ka ga Annabi ya la'anci wani, sai dai ya ce Allah ya masa wahayi, wannan bawa ba zai sake musulunta, ba zai taɓa musulunta ba, kuma ba zai bar abin da yake na kafirci ba, kenan zai mutu a kafirci. Saboda haka nan mu ji tsoron Allah kuma mu kiyaye harsunan mu, insha Allah.
Masha Allah, Adamu injiniya, idan ka shirya, idan wato akwai bidiyon da Rahama Sadau wato ta nemi gafara ga wato mu ce gafara ga mutane, to da ka iya, ko kuma ga ubangijinta, za ka iya ka wato sako mana. Ok, to masha Allah. To insha Allahu nan da anjima za mu sako muku wato wannan bidiyon da ita wato Rahama Sadau take neman tuba, sabida a gaskiya kamar yadda Malama Habiba take maganan cewa wato yau wato Adamu injiniya ka shirya, to ka sako mana wannan wato bidiyo.
Okay.
Salamu alaikum. Sunana Rahama Sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne. Kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba, ba kuma da niyyan, ban kuma saka wannan hoto da niyyan abin da ya faru ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya yi wannan furucin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya, mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yaƙar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci. Sai kuma ƙaddara ta faɗa a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yaƙan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai ƙaddara ya riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ya faru ne a dalilina. Ina mai ba wa ɗaukacin al'umma haƙuri. Wannan abin ya fi min ciwo fiye da komai. Ya fi min ciwo fiye da kowa. Don Allah a yi haƙuri, Allah ya kare. Mu yi haƙuri. Mu dinga yi wa juna adalci. Don Allah. Na gode. Wannan abu ya fi min ciwo fiye da komai a duniya. Ina ba wa ɗaukacin Hausawa, abokan aikina da musulmai gaba ɗaya na duniya haƙuri akan abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda hakan ba za ta taɓa faruwa ba, ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Na gode.
Ki bar ma tsiyan.
To masha Allah, kun saurari wato abin da ita wannan ficacciyar fim ɗin ta faɗa, wato inda ta nemi tuba ga Ubangijinta kuma ga dukkanin wato al'ummar duniya da suka kasance musulmai. Saboda kuma kamar yadda malamai suke faɗa ko kuma kamar yadda ake faɗin cewa duk mutum wanda ya nemi tuba, ya nemi afuwan ga Ubangijinsa, kuma Allah idan ya ga dama ina gafarta masa. To yaya ga mu mutane da ba za a ce za mu iya mu gafarta wa mutum ba, sabida mu kanmu mun kasance wato masu saɓo. Abin da dai za mu faɗa ga wato ita wannan baiwar Allah da cewa kamar yadda ta fito ta tuba, yadda kuma take faɗan cewa ba za ta sake dawowa wato kan saɓon da take yi ba. Da fatan Ubangijin Allah ya sa haka kuma amin. Sabida ba karo na farko ne da take yin haka ba. Kuma maganan zancen wato wallafa hotunanta da take yi na wato nuna tsiraicinta, kuma gaskiya wato abin yana shafan musulmai ne. Ita kanta ta yi magana, saboda a kwanakin baya ana magana yadda wato musulmai suke samun cikas wato a rayuwarsu na yau da kullum game da yadda wato abin yake tafiya ta can ɓangaren Yahudawa. Saboda a koda yaushe za ki ga wasu matsalolin da suke fitowa ana magana cewa musulmai, musulmai, musulmai. Kuma a gaskiya a hakan kuma da ta yi, wato sai ta zamo silan da wani ya fito ya yi wato magana ɓatanci ga fiyayyen halitta. Saboda a can ƙasar Faransa akwai wani bawan Allah da wato a makaranta inda ya fito ya yi magana, saboda ita ma tana daga cikin waɗanda wato suke nuna fushinsu game da abin da ƙasar Faransa wato ta yi game da wato shi wannan bawan Allah da ya fito yana makaranta, sai malaminsa ya fito da hoton ɓatanci ga fiyayyen halitta. Wannan yaro kuma sai ya tashi ya wato fille kan wannan malamin da a gaskiya kuma yadda a koda yaushe muke faɗa, sabida kamar yadda ake maganan cewa kar mutum wato sabida yana son addinin Musulunci, mu dukkaninmu mun kasance masu son addinin Musulunci, amma za ka iya ka yaƙi ne da zuciya, ka nuna fushinka, ka nuna komai naka, ka nuna jarumtanka. Amma muna kira, saboda a koda yaushe ana kiranmu da ta'adanci. Sai ya tashi wato akan ya fille kan wannan wato malamin makaranta, saboda shi kanshi wannan malamin makarantan bai dace ba. Sai muna gani kaman wato suna tsokanan musulmai ne game da wato sun san cewa akwai daga cikin musulmai da ba za su bar wannan ya wuce ba idan aka yi ɓatanci ga wato fiyayyen halitta. Suke fitowa suke nuna fushinsu, inda ya kai ga har wannan yaron ya fille wa wannan malami kai, inda shi kansa wato da gaba ɗaya kuma sai aka kashe shi. To Ubangijin Allah da ya kawo mana sauƙi, kuma addinin Musulunci addini ne wanda wato sauƙi yake so kuma da zaman lafiya. Ubangijin Allah ya kyautata mana. Masu kallo da sauraro, wato lambar mu na ƙarƙashin akwatin TV ɗinku, inda za ku iya ku kira ku yi ƙorafi game da haka, ku sako mana sauti ko kuma ku ƙaro mana wato ƙarin bayani game da wato abubuwan da muke tattaunawa akai. Sabida mu a gaskiya wato muna magana ne da cewa ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, su yi wa 'ya'yansu tarbiyya. To shin, Malama Aisha, wato tambayan da nake so na yi, akwai wani abubuwan da wato muke yi da muke gani kamar cewa muna neman kuɗi ne, sabida kamar yadda take magana, suturan da take sakawa take fitowan nan, tallan wannan suturan take yi. Kuma kasancewa mu musulmai ne, saboda ya kamata a san irin abubuwan da wato ɗiya mace za ta yi game da irin waɗannan ayyukan. Kin gani kuma da kuma maganan fina-finan da suke yi, ba a ce sam kar su yi wato fina-finansu ba, amma ya kamata sabida wato ɗaukaka Musulunci da kuma sun kasance masu tarbiyya, da a ce su daina irin wato abubuwan da suke yi na wato mummunan, wato munanan suturan da suke sakawa, suke nuna wa bainin jama'a. Shin ya kike ganin irin wannan? Ya kamata a bar su su ci gaba da yin irin wannan, saboda akwai hukumomi na wato ta tsarin addinin Musulunci da suke kuma tantance fina-finan Hausa, da fatan cewa shin za a iya a yi ƙoƙari a yi musu tarbiyya ga haka, kuma a hana su wato saka wato irin waɗannan tufafin game da fina-finan da suke yi? Domin ya kamata gaskiya a duba wannan lamarin.
Eh to, wannan al'amarin dubawa ne. Da yake a can in kana jin su interview su suna cewa sun mai da shi sana'a. Shi wannan sana'a kamar mu a nan muna kiran shi mannequinage ko? Cewa wanda mutum yake fitowa, za a ringa baki kaya, kina tallatawa.
mutum yake fitowa,
To wannan dukkan abu na Yahudawa ne gabaki ɗaya. Domin su a gurin su ba sa ɓoye tsiraicin mace. Ba ma kaya ba, duk abu ma idan ana so wai a yi talla, a yi kasuwa Mace ake expose. Idan na ce mace ake expose, wato ita ake tallatawa.
bayyanawa. Tallatawa, mace ake
Tallatawa. Idan aka tallata ta, ita ne za ta tsaya a wannan, tana kararraya, tana rangwaɗa jikinta waye, tana nuna wannan kasuwan abin. A gaskiya mu kan mu a ƙasan anna muke. Don wani abin mu idan mun yi abin nan, kamar muka je Najeriya haka, da yake muna da 'yan uwanmu a Kano, in muka sauka hakan nan suna ɗaukar mu, mu 'yan Kurmi, suna ɗaukar mu Ƙabilu.
ƙabila.
Don wani ma in sun ji mun yi wani abin nan, ko mun ja wani aya, sa ce a'a, a
mun yi wata yare,
suna mamakin shin wato akwai musulunci a nan ƙasar Kamaru.
To kin ga yanzu she mu yanzu she su suka nuna wai wato kamar sun fi mu wayewa ne.
Alhalin kuma Hausawan Kamaru tatattun musulmai ne.
Kuma ba wayewa ba ne. Gaskiya mu an dai da akwai hukuma wacce za ta sake sa ido wa 'yan fina-finan nan, mu a koma mana, mu yanzu fina-finan da suke yi mu ba ci gaba ba ne ma a gurin mu, ci baya ne. Domin ya kai cewa ka ga za a nuna miji da mata, saurayi da budurwa suna nan akan mace. Ni nakan ce abu ɗayan da ya saura musu kila suna yi a bayan fage rungumemeniya, a runguma, a yi abin nan, to a tattaɓa jikin juna. Amma ya kamata a sa doka, a koma zuwa ga shige irin na musulunci. Wallahi lokacin da aka fara fina-finai a su Radio Kaduna, su Samanja, su Gurgun Mage, su ya sunansu,
har zuwa su marigayiya Hajiya Hauwa Ali Dodo, ba mu gansu da irin wa'annan tufafin ba.
Waɗanda suka ringa, su ringa ɗinki design mai kyau, ɗinki sakekke, za su fito gwani sha'awa, har muka ringa waɗansu ma ɗinkunan su. Amma a yanzu sai muka tsinci cewa duk an koma an zama Yahudanci, an koma Yahudanci ake bi ko a ina. Ya zama cewa idan ba ki yi shige, dole sai kin nuna jikinki, dole sai kin yi abin nan. Ni a ganina ban ga ya dace wa 'ya'yan musulmai ba. Idan za ki talla ma waɗannan kayan, ki yi kaya waɗanda a'a, musulmai 'yan uwanki ko mata 'yan uwanki za ki wa wannan talla. Domin ba abin da ba sai a baki ma, ya ake kira, wando ɗan ciki, slip da sutiyan da rigar nono a baki, ki zo ki sa, ki tsaya ma tsirara a ɗauke ki. Guri ne wanda za ki fito kina rangwaɗa, kina waye, dubban mutane suna nan. Kafin ki koma gida an riga an yaɗa wa duniya duka wannan abin. Saboda haka bai dace ma da addinin mu ba, bai dace da addinin mu ba. Addinin mu fa komai na nan wade. Allah ma ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Kuma duk abin da zaki a matsayin ki na ƴa mace, ɗazu ƴar uwa ta ja hadisi wanda manzon Allah ke cewa inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah baya ganin kyan jikinki. Duk yanda kika kai da kyan jikinki da komai, Allah shi baya gani. Duk yanda kika kai da gyaran fiska da makeup ki da waye, duk Allah baya gani. Allah shi zuciya yake gani. Saboda haka mu dawo zuwa ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini a gurin Allah shine musulunci. Mu kanmu 'yan fina-finai ba wai a'a ko muna ƙalubale da su ba ne, sun riga sun mai da shi sana'a, sun ce sana'a ne. Akwai sana'o'i da yawa. Idan mazaje, ba inda musulunci ya ce namiji ya zauna yana karya duwawu, yana juye, yana tsalle a gaban mace, domin wannan ba sana'a ba ne. Ba yanda za a yi ka gama, ko da ka yi gida, ka yi wato gida, ka haifi 'ya'ya a ciki, ka yi waye, ka ce wai a'a ai sana'a ne. Wallahi akwai, mu sani musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Haka manzon Allah ya ce cewa halal a bayyane take, haramun ma a bayyane take. Kuma manzon Allah ya ce ba za ka taɓa samu ka bi hanyar haram sannan ka ce wai halal ba ne, wannan babu shi. Saboda haka mu dawo mu san me muke yi, mu gyara tarbiyyar mu da mu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya, kuma da mu kanmu mu ji tsoron Allah, 'ya'yanmu ma su ji tsoron Allah. Domin da akwai waɗanda yanzu kamar ita Rahama Sadau nan, ba za a ce iyayenta ne ai suka sa ta ta yi ba. Idan yaro ya riga ya kai wani shekaru, ya riga ya kai shekarun balaga, mu iyaye mu zaunar da su, mu nuna musu cewa 'yar nan kin riga kin girma, ki sani duk abin da za a tambaye ni za a tambaye ki. Don ba ki aure ba, za a tambaye ki hakkin aure ba, ba ki haihuwa ba, za a tambaye ki hakkin haihu ɗa ba. Amma Dukkan abu, matuƙar kin kai mace, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaya, domin da Allah ya tashi ya ce innal muslimina wal muslimat, haka Allah ya ce har zuwa ƙarshen aya da yake ce wa zakirina Allaha kasiran wa zakira, ya ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Haka Allah ya ce. A ƙarshe kuma akwai wani aya da Allah yake ce wa bashiril mu'minin. Allah ya ce ayi bishara da muminai, ayi bishara wa muminai, domin muminai bayin Allah ne. Duk abin da za ka yi, idan ba kai ka gode wa Allah cewa da Allah ya yi ka na farko musulmi, kuma ka kiyaye dokokin Allah. Mun sani cewa Annabi ya ce kullukum hatta'una wa khairu hatta'una at-tawwabun. Dukkan ku masu laifi ne, amma waɗanda suka fi daga cikin masu laifi su ne waɗanda suke tuba. Wannan yarinya ta nuno ta yi tuba, idan dai ta yi tuba saboda Allah ne, to mu ba za mu la'ance ta ba, ba za mu ce mata komai ba, sai dai mu taya ta. Inna Allaha kana gafura rahima. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Saboda haka mu dawo zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk inda muka kasance mu yi musulunci, kada mu zama cewa dukkan abin da za mu yi mu ringa goyon abin nan an yi a ce ai wayar da kai suke yi, ai faɗakar da kai da mutane suke yi, ai waye waye suna wayarwa, amma sun wuce hanya, sun wuce ka'ida. Idan za a zo a biyo ta hanyar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, addinin Musulunci babu abin da babu a ciki, babu inda ba kai, hatta tafiya da Lukman ya tashi yi wa ɗansa wa'azi ya gaya ga irin tafiyan da za ka yi, ko ba haka ba? Musulunci ya gaya mana ga irin shigen da za ka yi. Abinci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ciki kashi uku, a ci abinci rabi, a sha ruwa rabi, kuma ɗaya kuma a bar shi saboda da numfashi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dawo zuwa ga Allah, domin idan ba mu dawo zuwa ga Allah ba, al'amarin mu ba zai kai ba. Kuma mu kasance mu masu tarbiyya ko malamai masu wa'azi ko wani abin nan, akwai waɗansu wa'azuzzuka kai mazaje kuma ku dawo zuwa ga Allah, ku zaunar da namiji ya ɗauki ko da a gidan shi ne, ya zamana suna da wani darasi wanda za su ringa yi da 'ya'yansa a cikin gidansa. Ya a karanta Kur'ani, in an karanta Kur'ani gwargwadon abin da ya iya, ya zauna ya yi wa 'ya'yan shi wa'azi, ya haɗa matan shi da waye duka. Muna barin 'ya'ya, mu bar 'ya'ya a hannun malamai, malamai su tafi su yi, su karantar da su, su yi musu abin nan a gida, ba a wa'azi, ba a kuma mu duban da Lukman ya ce, Allah yake cewa wa isqala Lukmanu libnihi wa huwa Wa huwa ya'izuhu.
ya'izu.
Ya ce mu duba mu ga yadda Lukman yake karanta, yake yi wa ɗansa wa'azi. Saboda haka mu iyaye wajibi ne akan mu, da mu matan da mu mazan, mu tashi da wa'azin mu, mu yi wa 'ya'yanmu nasiha, mu ringa karantar da su. Yanzu abin nan ya ɓata mu, musamman ma tele, za mu zauna wani abin ana ganin batsa duka, yara na zaune ba a rufewa, ba a abin nan duka, duk wannan ba daidai ba ne. Mu sa tsari a cikin gidajenmu.
Insha Allah.
Masha Allah, Adamu injiniya, idan ka shirya wato za mu je mu saurari sauti mutanen da suka turo nasu ƙorafe-ƙorafe. Insha Allah.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai, ina jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke gabatarwa, musamman shirye-shiryen labaran da kuke kawo mana abubuwan da suke faruwa a faɗin duniyar nan. Daga Hadiza Jiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyayena, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci a wannan farfajiya na don mu tunasar da juna da 'yan uwa da waɗanda ke kusa da waɗanda ke nesa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ku da kuke cikin wannan gida ba wai kun fi mu da kuke waje ba ne, mu kuma da muke waje muke sauraron ku ba wai mun fi ku ba ne.
Haka ne baba.
Inda ma farkar da juna ne yadda za a yi rayuwa ta yi kyau duniya da lahira.
Insha Allah.
Don lalle kan wannan shiri da 'yar uwa ta yi da duniya ya mamaye duniya da zance a kai, wannan bai dace ba da shari'ar Musulunci, bai dace ba da ta'adar mu Hausawa, Hausa Fulani, bai dace ba. To amma idan mutum ya kuskure har ya zo ya nemi afuwa, ana fata ana ƙauna ɗan uwa sai a yafe mata. Amma wannan kuma Daga wurin iyaye, musamman iyaye mata, za a yi bincike uwarta tana da ladabi ga mijinta, mahaifin wannan yarinya. Za a yi binciken uwar tana da tsanani, ba ta da ladabi ga mahaifin wannan ita yarinyar ta wannan abu, to za a ga daga wurin uwar ne. In kuma tana da ladabi ga mijinta, to a yi binciken shi mijin mai sakaci ne daga gida tun asali, nashi ne ya fita ya je ya kawo abinci a ci, ba ruwan shi da shiga da fitan 'ya'yansa. To irin wannan ababa duka yana faruwa. To Ubangijin Allah ne ya katarshe mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu.
Amin.
Za a yi mata afuwa, a yafe mata, a yafe mata yanda na sami labarin wai ta roƙa. Wai shi rayuwa Allah da kansa ya yi da manzon Allah haka, ya ce, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha." Mutum duka in ya karkace, manzon Allah ba zai shiryar da shi ba, face abin da Allah shi ya yi.
Haka ne, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Inda ta karkace, Ubangijin Allah ya dawo da ita kan hanya, mu dukan mu baki ɗaya.
Amin.
Kuma Ubangijin Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
To, ƴar uwa Maimunatu Sa'adu, wancan sati uku na yi magana, kika ce a rubuta sunana, a rubuta lambana. Alal haƙiƙa, abin da kike buƙata gare ni ki ji bakina, ai ban kusa ban kai in yi wani zance game da wannan magana ba, saboda akwai ubana, Professor Ubba Razak, shehuna kenan. Duk wani abu kuke nema na kiwon lafiya, ya kamata a neme shi daga wurin mahaifina, wurin ubana, wurin masoyina wanda nake ƙauna a gidan raina, wanda batun kiwon lafiya ta magunguna daga gare shi za a samu. Alal haƙiƙa akwai ɗan wani dai abu dai da zan iya ce za a iya in kamanta baku wannan abin ko a kai tsaye. Shine mu Hausawan Ghana, musamman Hausawan Ankara, yanda an ka yi kakanninmu suka shigo Ghana, suka zauna Ghana, suka zama mutanen Ghana. Farkon Bahaushe sunan shi Malam Nainu, ya shigo Ghana a birnin Ankara shekara 1845. Shi ne farko da ya fara yin limanci ko ya yi sarautar
1845.
Hausawa shekara 1850. Sunana Mansur daga Ghana, Accra, Sabon Zango, garin Malam Bako.
Masha Allah.
Shi wannan Malam Bako shi ne babban ɗan Malam Naino. Malam Naino kuma shi ya fara kafa zango a birnin Ankara. Bayan ya kafa zango, aka sa mata suna zangon Malam Naino. To bayan ya rasu, sai ɗansa kuma ya kuma kafa sabon zango, ya sa mata suna Sabon Zango. Aka bar wannan tsohon zango, aka dawo Sabon Zango.
Masha Allah, mu ma muna da sabon zango.
Iyaye an tashi an shiga arna, ana sutura irin ta arna, ana shiga ana ma'amala da arna, arna sun mamaye mu. To dalili kenan sai ya tashi daga wannan zango, sai ya komo Sabon Zango. To irin wannan hali muka shiga a yau. To amma alhamdulillah ala kulli hal, mu Sabon Zango Ankara Ghana garin Hausawa muna da gwamma-gwamma da sauran anguwanni. Akan haka Maimunatu Sa'adu, ta irin wannan ɓangare na ba da tarihi, na imani in kin bukaci ta wannan kin same ni, amma ta wurin ɓangaren kiwon lafiya sai a koma ga wurin ubana da shehuna da masoyina, shine Professor Ubba Razak. A ranar na samu na saurari tarihi na Shehu Usman Ɗan Fodiyo. To dalili da na kawo wannan tarihi kenan, na Allah da kin tsaya ta wurin in baki tarihi na Hausawan Ankara inda aka kai. Yau sarautar mu na Accra na Hausawan Ghana ta samu shekara 170. Babu wani Bahaushe, babu wani zango, wani gari cikin Ghana da ta yi sarauta ta samu shekara 100. To mu muna da shekara 170. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mansur daga Ghana, Accra, Sabon Zango, garin Hausawa, garin Malam Bako.
Masha Allah.
Mun gode Malam Mansur, a gaskiya mun ji daɗin wannan bayanin da ka yi, Kuma kamar yadda kake magana cewa idan ta ɓangaren tarihi ne za mu iya mu tuntuɓo ka, da yardan Ubangiji akwai wacce take wato magana ta ɓangaren tarihi, kuma insha Allahu shi yasa a koda yaushe dai za mu buƙaci lambar ka, saboda tun da ike har yanzu ka bayar da cewa ta ɓangaren tarihi za a iya a tuntuɓe ka, to sai ka iya ka bar mana lambar ka ta wato wannan lambar da ke ƙarƙashin akwatin TV da ka sako sautin ka. Kana iya wato ka yi wato ka rubuta saƙo amma ka bar lambar ka, sai kuma Adamu injiniya zai ɗauka, za mu ba wa Fatima Hassan wacce ita wato take nan ta ɓangaren tarihi insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi. Ni ce Zulaihat daga garin Maiduguri, Nigeria. A gaskiya abin da Sadau ta yi bata kyauta ba. Bata kyauta ba kwata-kwata. Ubangiji Allah ya ganar da ita. Ubangiji Allah ya shirya mu baki ɗaya. Amma gaskiya ban ji daɗin abin da ta yi ba.
To ta nemi tuba, Allah ya gane da ita.
Ta shiga kanta ai za ta bari. Za ta bari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Sunana Maryam daga Ghana. Wallahi abin da ta yi bai dace ba, sam sam bai dace ba. Amma Allah ya yafe mata, ya yafe ma duka baki ɗaya.
Amin.
Allah ya shirya da ita.
Amin summa amin.
Hanya madaidaiciya, shirya da mu duka baki ɗaya.
Amin summa amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Maryam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na jawo hankali, mai magana Bashir Umar daga Kaduna, Najeriya. Ni jawo hankalin da zan ma wannan baiwar Allah akan abubuwan da take yi. Ta ɗan jima tana yi, har akwai wani lokaci ma da malamai suka ɗan yi mata magana.
Ba kana ji.
Da wannan fitaccen malamin Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi mata magana, har ya kai ga tana gaya mashi cewa idan yana ciki to ya fito ya yi magana. Kaga duk irin waɗannan abubuwa alamomi ne take nuna kamar na ita tana da taurin kai, sannan kuma babu wanda ya isa ya mata. Amma alhamdulillah, tunda har Allah ya sa ta fahimta, ta yi hankali, tana tunanin abin da take Kuma ta sani shi fa sharaɗin tuba shine yin nadama ne akan
Allah ya sa da gaske ne.
Nadama alama
da kuma yin niyya ba za a sake koma ma wannan sana'a har zuwa ƙarshen rayuwa.
Haka ne.
Idan ta kauce ma haka, to mu muna tunanin wannan yarinya ta saɓa ma addinin Musulunci, kuma har gobe tana ƙoƙari ta jawo wani abin da zai kawo ma Musulunci cikas ne ainihinta.
Duk abin da ya same ta. Ta jawo.
Saboda mai mu muna kallon ta a ɗaya daga cikin masu faɗakarwa ne game da tarbiyya, saboda mai abin da suke ikirari da sana'ar su kenan. To yaya za a ce ita an same ta da wani sana'a makamancin, da wani aiki makamancin haka, makamancin abin da ya saɓa ma addini? Ya kamata dai wannan baiwar Allah ta yi nazari, ta duba ta gani. Akwai magana da ta yi cikin tuban da take yi, ta yi take cewa ta tuba da menene, ita da a ce maganar mutane ne ba zai dame ta ba. Wallahi ta guji bakin mutane.
Bakin ɗan adam.
Ta guji bakin mutane. Tun da manzon Allah ya ce kambun baka gaskiya ne, to ita ma ta guji haka. Saboda komai zai iya faruwa da ita.
Haka ne.
Na gode, mai magana Bashir Umar, Rigacikun, Kaduna, Najeriya.
Rigacikun.
Masha Allah, haka ne, komai na iya samun ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
Ina gaisuwa ga Hausa Bakwai da kuma masu shirya wannan shiri mai matuƙar amfani ga al'umma. Wannan shirin da kuke yi ba lalle ne za a alaƙanta shi da addinin Musulunci kawai ba, ya shafi duk wani addini da yake doron ƙasa. Sabili da ba wani addini a doron ƙasa da ya yarda da tsiraici da kuma sa kaya da ba su dace da 'ya mace ba, ko shi ɗa namiji kansa.
Haka ne.
Ina mai kira kamar haka. Na farko, hanya na mafita shine su iyaye ya kamata su fahimci cewa addinin nan da suke yi ba wai gadansa suka yi ba, addini ne da yake da salo da ya kamata a bi shi, wanda in ba sanin shi ka yi ba, addinin naka ma bai cika ba.
Gaskiya ne.
Za ka samu iyayen kansu ba su da ilimin yadda za su tarbiyyantar da 'ya'yansu game da sutura na addinin Musulunci. Sai ka ga wani iyayen ma su suke saya wa 'ya'yan wa'annan munanan kayan su sa. To ina ga wadda Iyayenta suka saya mata munanan kaya ta sassaka, ta zo kuma tana da ra'ayin fina-finai irin wanda ake yin su a yanzu. Ya kuke ganin kaya da ba ta iya sawa, tun da ma abin daga gida ma ba taɓa nuna mata wannan abun ba kyau ba, kuma ta zo harkar fina-finai ta sassaka irin wannan kayan? Ai ko shekara za a yi ana nuna mata wannan abun da take ba daidai ba ne, ba za ta taɓa ji ko a kwalanta ba, sabili da tana jin shi wannan fa tun tana tasowa iyayenta irin kaya da suka nuna mata su ne kaya ta kamala. Wasu iyayen suna ga sa kaya English wears, suna ganin kamar wani wayewa ne.
Ko ci gaba.
To ni a iya fahimta na kuma iya kira da zan yi shine iyaye su koma ga addini, su fahimci menene addini, kuma su yi amfani da ita, sa'an nan su tarbiyyantar da 'ya'yansu bisa ga ka'ida da kuma tsari irin ta addinin Musulunci.
Wannan ba shakka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hausa Bakwai, mai magana da ku Hamidu Usman. Lalle wannan yarinya, wannan ba yarinya ba, ainihin yar fim ne kawai za a ce, ba yarinya ba ce. Batun tuba ta ga Allah ne, ba mutane ba ta neman gafara ko mutane su gafarta mata ne. Mutane suna gafarta mutum ko kana neman gafara ga mutane. Ai saƙon tsakanin ta da Manzo sallallahu alaihi wasallam ba Ubangiji ba ne. Da tuba ita tuba kan har dai tabbas ta tuba ta bar fim ne kawai, amma ba ta ƙarya ne. Wannan ba alhakin Allah ba ne ai.
Ba ta ci gaba da yi.
Allah ma ba, wallahi Allah ba ya gafarta. A je a tambayi malamai, a je a tambayi malamai, a je a tambayi malamai. Ai Ubangiji ba gafarta alhakin wani. Alhakin wani Ubangiji ba ya gafartawa. Tabbas duk wanda ya saba manzo, ran tashin kiyama wannan yana nan aje yana gani, sai ya tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ce Ɗari bisa ɗari ita ce ta saba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sila.
Dama ta nuna ita maƙiyinci ne tare da ubangijin shi. Manzo ba ta tare da Manzo sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji na cikin sun gaba ɗaya, da halittin gaba ɗaya, ba ta tare da su. Don haka batun tuba kam ta tuba to babu, Allah ba ya karɓa. Kar ku yi shakku, ku tambayi malamai. To wannan yana nan ran da shi ta sa manzo, Ubangiji sai ya hukunta ta. Bayan haka kuma la'alla Allah ya tuba mata. Amma in ta tuba to ta bar fim shi za mu ka a wajen na zahiri za mu karɓa da tare da manzo kuma ran tashin kiyama su da su ya iya yafe mata. Amma nan kam sai ta bar fim. To Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya tsare mu da wanda nemi tsari. Irin su wanda suke yan fim, yan fim kuma ba mamaki ba ne. Kowanne su tana yi ba da iya haka, sai wanda ba ta bayyana ba. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da su, Allah ya tsare mu da sharrin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Farko dai, ina muku fatan alkhairi da wannan maudu'i da kuke yi. Domin dukkan wani abu da ya taɓa al'umma ko shafi rayuwar al'umma, kukan yi magana a bisa shi, kuma alhamdulillah ana samun sauƙi ga irin wannan al'amura. Abin da nake so in ce ɗan taƙaitacce ne. Ita wannan yarinya Rahama Sadau yarinya ce wadda ba ta jin magana. Addinin nata ma ba ta san shin wace ce ita ba.
Shi ne.
Musulunci ma ba ta ɗauke shi addinin ta ba, kawai ta na raɓewa ne da sunan Musulunci, tana sa ma kanta sunan addini. Shi kanshi wannan dressing ɗin da ta yi, ai ya haramta. Addini irin na Musulunci, tsarkakakken addini, ya hana irin wannan dressing, domin suna fitowa a kafafe suna sa irin waɗannan kayayyaki, kuma waɗannan kayayyaki suna ɓata ma 'ya'yan mutane tarbiyya. Yarinyar nan ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi uku. Magana take cewa wai inda addinin Musulunci ke ana yaɗa shi, to idan ita cikakken musulma ce, ta ansa sunan addinin Musulunci, dukkan abin da zai shafi addinin Musulunci, me zai sa ta yi shi?
Haka ne.
Me zai sa ta yi shi? Wata rayuwa ce ta ɗaukan ma kanta, gani take tana da kuɗi, tana da mutane, ta isa ta yi abin da ta ga dama.
To wallahi dubunta sun zo sun yi sun wuce, babu labarin su, tarihin su ya ɓace.
Sun wuce, wannan ba shakka. Haka ne.
Saboda haka wallahi ta taka tsantsan da rayuwa. In shiryayya ce, Ubangiji Allah shirye ta. In ba mai shiryuwa ba ce, Ubangiji Allah wulakantar da ita. Domin wallahi wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne na ɓata shugaban halitta saboda dalilinka.
Ba ƙarami ba ne. Ba ƙarami.
In shirya ce, Allah shirye ta. Ko ba shirya ce, Allah la'ane ta.
Allah ma ya shirye ta.
Allah ya shirye ta guda nawa
Allah ka tsare na gaba.
Allah ma dai ya shirye ta, la'ana ba magana ba.
take.
Zan ya kamata a ce wannan baiwar Allah sun sallame ta daga cikinsu, in ba haka ba duk ta gurɓata
Ana da ba'a.
Su ma kansu akan bakwai ɗinsu.
musu rayuwa gaba ɗayan su tasu. Allah Ubangiji shi mu gaba ɗaya. Allah ya
Amin, yanzu ka dawo hanya.
Ba wannan ba na Allah ne, za ka je gaban Allah ne ka tsaya class ɗin Allah ka yi shishan mutum.
Ba shiga tsakanin bawa.
Ba tsakanin shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina miƙa gaisuwa zuwa ga masu shirye-shiryen wannan gidan talabijin da fatar Allah ya muku albarka.
Amin, muna amsawa.
Ina so ne ɗan tofa albarkacin baki na akan maudu'in da kuke tattaunawa dangane da abin da wannan mai wasar kwaikwayo ta Hausa Rahama Sadau ta yi. To, abin da kawai za mu ce shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun riga mun tsinci kanmu cikin wani yanayi wanda yake zuciyarmu ita take mana jagoranci akan abubuwan da ba su dace ba, domin muna ganin cewa burgewa muke yi. Duk lokacin da zuciyarka ta yi maka linzami ta ja ka akan wani abu na duniya don ka burge, to galibi ƙarshen wannan abun zai haifar maka da nadama.
Haka ne.
Wataƙila ba yau ta fara ba, amma na yi imani da wannan ɗin da ta yi ɗin na wannan lokacin, da waɗanda take burgewa, da waɗanda take ba haushi, da waɗanda ma suke ko oho gaba
Ɗaya duk ta taɓa kowa.
ko abin yanzu ya zo ya damu kowa, musamman ita kanta da ta yi abu.
Gaskiya ne.
Suna fatar wannan zai zama izina ga sauran mutane akan yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Bayan hukunci tsakaninka da Ubangiji a duniya ita kanta ba za ka samu sukunin aikata abin da ka yi ba saboda mai saboda abin da wannan abu ya jawo.
Sosai. Inda kake za ka jima ba ka fita ba.
Yanzu duk inda take ba ta da natsuwa, kuma ya bar mata wani tabo wanda toge shi sai illa masha Allah.
Har jikoki.
Wannan abu ne wanda ya kamata mu yi ya zama izina ga sauran mutane, ga sauran al'ummar duniya ga baki ɗaya, su fahimci cewa duk abin da za ka yi ka aikata alkhairi, ko bayan baka za a tuna da shi a yaba insha Allah.
Sosai. Insha Allah.
Da fatar Allah mana jagora, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitattunu da suke addaban mu a duniya baki ɗaya. Allah ya shirya da mu, shirya da zuriyar mu. Na gode, sai an jima. Sunana Bashir Sa'idu daga birnin Kebbi, Najeriya.
Masha Allah.
Mun gode Malam Bashir.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hausa Bakwai, ni ce naku Baba Zuwaira mai yawan son ku. Ina gaida ƴata Hajiya mai akwai. Na gaishe ki da kyau ƴata.
Mamata. Merci mamana.
Aikin ku na kyau wallahi, ina jinjina muku malama ai gaisuwa da fatan alheri.
Ina amsawa.
Tun daga ɓangaren ma duk mama da Sa'adu ina gaishe ki.
Mun gode.
Amma ni a matsayina na iyaye kan Rahama Sadau abin da ya ci ai mata mun gafarta mata kan kar ta ƙara. To amma ina da kyau a sa takunkumi ko na shekara 3 don kada waɗansu su sake karɓo ta.
Ya haƙuri.
To na gaishe ku, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah.
Mun gode maman na.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, barakallah.
Uwata mahaifiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina wa malamai barka da rana.
Barakatuh. Yawwa, sannun mu fa.
Hakika abin da Rahama Sadau ta yi ya sosa wa musulmi zuciya. Hakika wallahi ban ji daɗin wannan abu, kuma a gaskiya ba wannan karan ne ta fara ba.
To ba kina ji ba.
Akwai bidiyonta da dama waɗanda za a nuno ta tana waƙa da maza, tana rumbe-rumbe, tana yin abubuwa. Irin wannan abubuwa ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Haka ne.
Ba ɗabi'a ce ta Hausawa musulmi ba, tana iƙirarin ita musulma ce kuma Bahaushe.
Mm.
Amma irin abubuwan da take sai abin yake ba musulmi mamaki.
Mara kunya wallahi.
Amma Allah gafurur rahim ne.
Ka ne kan.
Allah mai karɓar tuba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sa wannan tuba da ta yi ya zama na gaske.
Amin, amin.
A matsayin ku na musulmi, ‘ya'yanmu, jikokinmu, ya kamata a ce kuna yin tarbiyya, kuna yin abubuwa masu kyau wanda ‘ya'ya da ƙannenku na baya za su gani.
Haka ne.
Nan gaba ku haifi 'ya'yanku da jikokin, idan suka ga irin wannan bidiyoyin abubuwan da kuke yi, ba za su ji daɗi ba, domin kun ɓata musu record a rayuwarsu.
Haka ne.
Amma a ce kuna yin abubuwa na kirki wanda bai saɓa al'adar mu ba, bai saɓa addinin mu ba, 'ya'yanmu da jikokinmu za su yi alfahari da ku. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ba ita kaɗai ba, duk mai irin wannan ɗabi'a, dan Allah dan Annabi ya kamata mu gyara. Mu musulmi ne, yau mu ne, yau gobe ba mu ba ne ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da wannan lokaci, kuma ina ƙara jinjina muku da irin waɗannan shirye-shirye na faɗakarwa da kuma ba jama'a damar faɗin albarkacin bakinsu. So gaskiya game da abin da yake faruwa ko abin da wannan yarinya ta yi, Rahama Sadau, wanda ya jawo aka yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, abu ne na takaici, abin baƙin ciki, abin duk wani musulmi ya kamata ya tir da shi, domin a matsayinta na musulma ta san wannan abin ba daidai ba ne, duk da ta fito ta nemi gafara.
A garin da take ma za ta daɗe ba ta
So abu dai da ya fi muhimmanci dai shine ta nemi gafarar Ubangiji. Mu kuma a matsayinmu na musulmai sai mu yafe mata, sannan kuma a ja mata kunne ta hanyar a hukumomi su kira ta su mata gargaɗi game da irin abubuwan da take, saboda ba wannan karan ba ne ta fara irin waɗannan abubuwan, tunda gashi tana yin fina-finai irin wanda take aikata abin da ba daidai ba, kuma tana yi ne da sunan Hausa, tana a wakiltar Hausawa ko kuma ƙasar Hausa, wanda wannan cin mutunci ne, wanda ni na daɗe da dawowa daga rakiyar dama waɗannan masu shirye-shiryen Hausa suna ikirarin cewa suna faɗakarwa, suna ba da tarbiyya. Ta yaya mutumin da kai kanka baka faɗaka ba, ba ka da tarbiyya, ka zo ka ce kai ne ba ka ba da tarbiyya? Wannan sam ba zai yi ba. Wannan dai suna neman kuɗi, ina ma dai su ce suna nishaɗantar da mutane, amma ban da maganar tarbiyya. Domin tarbiyya, idan Ƙur'ani, hadisi da malamai ba su ba mu tarbiyya ba, to ba yanda za a yi masu neman kuɗi wasu su zo a ce su za su ba mu tarbiyya.
Haka ne.
Sunana Idris.
Sannu Malam Idris.
An gode.
Allah saka da alheri.
Ko kuma sauti.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yi wata wasu na ana magana akan Rahama Sadau, abin da ta yi gaskiya ba ta kyauta ba. Dan ba ta kyauta ba, ta kyauta ba, amma dole wani abu ne na tuba a yafe mata. Kuma ta kiyaye gaba. Saboda shi musulunci ba wani wasa ba. Su kafirai suna nema ne dama, nema suke, dalili suke nema. Duk ƙofar da suka samu ta nan za su cutar da musulunci. Amma tun da ta ce ta tuba, a yafe mata, mu Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ita kuma ta yi don Allah, duk tuban da ta yi, ta yi don Allah. Duk kuma masu koyi da halinta, to su sake shawara.
Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya Hausa Bakwai, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya saka muku da alheri. To Rahama Sadau dai bata kyauta ba, amma tun da ta fito ta nemi gafara, a gafarta mata, Allah ya gafarta mata, kuma ya gafarta mana kurakuranmu.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin summa amin.
Inda gaske take, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta gane.
Amin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina wuni, ina gajiya. Jama'an Hausa Bakwai, ina jin daɗin shirye-shiryenku da kuke yi. Ni ne naku Yahaya daga Maiduguri. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara faɗaɗa mana tashan Hausa Bakwai ta shiga duk duniya, ta leƙa ko ina da ina, don al'ummar musulmi kowa ya ji daɗi.
Mun gode, Allah ya karɓa.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Ya hankuri, ni ce Sayyada Rukayya, ina kira daga Ghana.
Yi hankuri, Rahama Sadau ba ta yi ƙoƙari ba ta gyara da abin da ta yi ba, don fidda tsiraici a waje ba abu mai kyau ba ne. To tun da ta nemi gafara, ta tuba, ta nemi tuba ga Allah, to a yafe mata, domin mutum mai kuskure ne, ka san yau baka san gobe ba.
Allah ya karɓi tubanta Haka ne.
To.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Maimunatu Sadu, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Malama Habiba, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Uwaye na biyu ga ku, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi.
Mun gode.
Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode ƙwarai ƙwarai. Wallahi haka ne. Tunda dai har ta fito ta nemi yayuwa ga mutane, ya kamata a yaye mata, tunda Allah shi da kansa ma in muka musu laifi muka nemi yahiya yana yahe mana, balle mu 'yan adam. Kenan a karɓi uzurinta kuma don Allah. An san lallai ita da kanta ta fito ta nuna ta yi kuskure, amma la'antar da mutane ke mata bai kamata ba. Kuskure ne, ta riga ta nuna lallai.
Kar su cinye lokaci fa. Ba mu gama bayani ba.
Ta yi kuskure, ta nemi yahiya, sai a yahe mata. Ita da kanta ta san abin da ta yi ba ta kyauta, kuma wallahi haka nan ne. Akwai wata shiga ma cikin 'yan film kin ma da kansu. Wallahi akwai wasu da suke wata shiga da ta gama ta hita su dama. Suna shiga lalan shiga, ba su suturta jikinsu, suna sa matsatsin kaya, suna hudo tsiraicinsu, suna ƙarin gashi sanda ransu. Kenan su ba a ga nasu, nata ne aka gani. Lallai in dai laifi ne ta yi, tunda duk musulmin da aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ne ya ji ciwo, ya ji ciwo. Shi wancan mutumin da ya yi haka, Allah ya la'ance shi, Allah ya la'ance shi. Ita kuma yahiyar da ta nema inda sai take, kuma Allah ya ƙara shirye ta da duk mai hali irin nata. Kenan mu karɓi uzurinta da ta tsawon mu yahe mata, kuma la'antar da tsinuwan, don Allah mutane su yi mata fatan shiryuwa, ba la'anta za ka yi kana tsine ma ɗan uwanka musulmi ba. Tunda har ta fito ta ga kamar ta yarda biskan ta yi kuskure, ta yi kuka, ta nemi yahiya, ya kamata a karɓi uzurinta. Dan Allah masu yin haka nan suna yawon ga tsine mata kin su bari, su yi fatan shiryuwa gare ta. Kuma su 'yan film kin ma da suka huta suna zagin ta, dukansu su duka suna lalan shiga. Ai mai shekarar suka yi ta hauda biskan YouTube, biskan abin da suka yi ta yayatawa. Ai da baya ma har zagaye ma abu ya koma tsakaninsu, suna tona ma juna asiri.
Allah ya shirye su gabaki ɗaya, Allah ya shirye
su. Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Madan Ali Shatima ce, Shafa'atu a jamhuriyar Nijar a Niamey.
Madalla. An gode, Shafa'atu.
Hausa Bakwai tauraron al'umma. 'Yan uwa masu girma masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Ibrahim Baba Fansi bin Kano. Ni na tusabu tare da nan da kiwaye ta wannan shiri. Wasu jama'a gaishe ku nan ku fata alkhairi. Haka ma injiniyoyinmu wanda suke haska mana duniya. Muna gaishe su na musu fata alkhairi, kuma Allah ƙara musu ilimi da basira. Bayan haka, wannan barkan sake saduwa wannan shiri namu mai ilmantarwa, mai tarin albarka na Abu Namu Maganin A Kwaɓe Mu. A gaskiya wannan maudu'i naku, tunda kun ɗauko abu ne wanda yake ya auku a can Najeriya kuna tattauna a kai, ya kamata mu ɗan ce wani abu. Ita Rahama Sadau ta yi kuskure. Ta kuskure ƙwarai, to amma tunda ta gane kuskuren ta, ta ce a yafe mata, to na farko dai ta fara tuban ma Allah, don Allah ta saba ma. Ta tuba ma Allah, domin Allah gafurun rahim, Allah zai iya yafe mata. Sannan kuma jama'a, tunda ta nemi yafiya, jama'a su yafe mata. Kuma sai ta kiyaye, ta gane cewa idan mutum ya yi kuskure sau ɗaya ya yi nadama, ya ce ya tuba, To ba kuma sake koma zai yi wannan abin ba, sai ta kiyaye.
Haka ne.
Ita 'ya mace idan za ta yi aiki irin wannan, ya kamata ya zan tana da tarbiyya irin na musulunci, kuma akwai tarbiyya irin na musulunci, ya kamata ta nuna shi a aikace.
A aikace.
Ya zama to duk abin da za ta yi ya zama tana kare kanta daga kar ta aikata wani abu wanda yake ya saba shari'ar addinin musulunci. Wannan shi ya kamata. To, maganar tarbiyya dai, wannan mun san tarbiyya duk ya lalace. Tarbiyya shi abin da Allah ya yi kawai.
Haka ne.
Ina fatan Allah ya shirye mu, ya shirye 'ya'yanmu da jikoki baki ɗaya kan hanya madaidaiciya. Kuma baki ɗaya ina yi muku fatan alkhairi.
Mun gode.
Allah ya ƙara wa rayuwanku albarka.
Amin.
Sai kun sake jina. Ibrahim Baba daga Fansi Borno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai. Ina muku fatan alkhairi. Saboda haka ina yi dukkan iyayena da ke garin gaisuwa.
Mun gode.
Cewa mun ƙoƙari fa Allah ya saka da alkhairi. Ina maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka tashi lafiya. Sako daga Jamilatu Musa, garin Kwatano.
Cotonou, masha Allah.
Mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Akwai sautuka da dama.
Gaskiya yanke don mu ɗora magana, in ba haka za mu zauna mu tashi ba mu yi.
Adamu injiniya, lokaci
Ni ce Aishatu daga garin Damaturu, jihar Najeriya. A gaskiya abin da Rahama Sadau ta yi ba ta kyauta ba. Amma babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shirye ta.
Amin.
Ubangiji Allah ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya ganar da mu, Allah ya ɗaura zuciyarmu a bisa sunnan Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To, masha Allah, Adamu injiniya. To, yanzu kan za mu ci gaba, saboda a gaskiya mutane akwai sautuka, Adamu injiniya ya ce da sautuka da dama. Wato a koda yaushe idan muka fito muna so mu yi wato bayani, amma sai kuma a same mu da taƙaitaccen bayani saboda kowa yana so ya tofa nashi albarkacin baki. To, kamar yadda muke ji kuma kafin ma mutane su faɗi haka, mu ma mun faɗi haka a nan cewa ba za mu la'ance ta ba, sai dai a ci gaba da yi mata addu'a, don babu wanda zai so a ce ko ɗansa yana abubuwa da bai dace ba, da ba su dace ba, kuma yanzu a zo ana la'antansa. Sai dai a yi wa 'ya'ya addu'a, saboda ba ita kaɗai ce take fuskantar irin wa'annan wato abubuwa ba. Da dama cikinsu waɗanda wato suke cikin fina-finan Hausa suke irin abubuwa iri daban-daban. Idan muka ce za mu bayyana sunansu, jama'a da dama sun san sunayensu, saboda a ƙarara suke, a zahiri suke yi, ba sai ma mun ambata sunansu ba. Da dama an san su waɗanda suke saka wato ƙananan kaya irin na Yahudawa. Kuma a nan ana maganan cewa sun yi maganan cewa sana'a ce. Mun amince da cewa sana'a ce, amma wato kuma an san cewa duk waɗanda suke irin abubuwa haka akan maganan tarbiyyatarwa ne, kuma sai a zo a same su da munanan ɗabi'u da ba su, wato ɗabi'un ba su dace a ce ga ɗan musulmi ba. Wanda kuma idan kika gani, mata ne suke wato irin munanan shige haka. Mata, saboda mazan zaki gansu da suturansu masu kyau, masu mutunci, amma yaya za a ce wai suturar shaiɗanci sai kuma ga mace? Amma gaskiya wallahi abun bai dace ba. Malama Habiba, wato wace shawara ne zaki iya musamman wato ga 'yan fina-finai waɗanda suke maganan cewa sana'a suke yi, kuma mutane na ɗaukar su tamkar masu tarbiyyatarwa? To ya za a same su da wato kaya na shaiɗanci ba na tarbiyyatarwan ba?
To, alhamdulillah, kamar yadda suke cewa su faɗakar da mutane suke da nishaɗantarwa, kuma sana'arsu ne, kuma Allah ya yarda ka yi sana'a. To, ni ina ce musu, ai ba wannan kaɗai sana'an Allah ya ƙadarta a yi shi a duniya ba. Yau idan su sun yi, tun muna yara yanda ake maganan shige-shige, mun tashi muna ganin waɗansu shigen da suke yi, gashi nan babban riga ne kamar da ya gabata a baya, hannaye ma masu tsawo da manyan kallabinsu duka wanda aka sani. Sai yau kuma aka tsince su da waɗansu shiga wanda da ɗaiɗai da ɗaiɗayensu muka duba muka gani kaf ɗinsu wanda suka yi wa'annan ɗin sun koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Shin su ne za su saura?
Idan suna cewa sana'a suke yi, eh, ba a ƙi sana'a ba, amma ya saɓa wa addinin Musulunci. Gaskiya sana'ansu ya saɓa wa addinin Musulunci. Ba za mu ce ba ma ganin su ba, muna ganin su, amma da a ce za su bi koyi irin na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda mai Ahalari yake cewa wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su yi koyi da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma aka ce bayan ba su san wani irin koyi za su yi ba, su tambayi malamai. Wa yas'al ulama, su tambayi malamai wani yaya za su yi duk wani abin da za su iya su cewa. Da yawa daga cikin su muna ji suna cewa sun yi mafarki, sun zo suna ana raba kyauta, ana raba wato lada sakamako a kiyama, amma an zo kansu ba a ba su ba. Sai mu ji an ce mai waƙa ya bar waƙa, mai silma ya bar silma. Me yasa ba za su bi irin waɗannan hanyoyi waɗanda idan suka bar bayan su, 'yan iyayen da suka zo tun kakanninsu ma ko wasu tsofaffi da muka sani a cikin wasan fim duk babu su, ya zo tsaka-tsakin ɗin su ma duk babu su, yanzu ya zo ga matasan ma duk suna ta tafiya. Za su iya barin wasan fim su kama wani sana'a. Yau ga 'ya'yansu, a ce misali kamar ba Ali Nuhu, yau ya tashi ya ga ga jikansa tana ganin shi yana cashe rawa, me ya bari a baya? Kenan ita ma za ta yi sha'awan wannan, wanda mun riga mun faɗa a baya cewa Laraba na cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Idan duk waɗanda suka yi koyi da wasu, kamar su Hausawan Najeriya sun yi koyi ne ga Indiyawa, za su iya su kama sana'o'in iyayensu da kakanninsu da dukkan wani abin da ya dace addinin Musulunci. Idan kuma ka tuba ka bar waɗansu abubuwan da kake yi ga addinin Musulunci, wallahi Allah idan ya ga dama, ko da ana saurara, matukan ka riga ka tuba, shi Allah yakan iya sa ma bi iznillah duk wannan abin ya iya ƙoƙoniya, ba za a kuma ganin ka a rayuwar duniya ba. Yau misalin ita wannan baiwar Allah, mutane suna fitowa suna magana a kanta cewa ai ba ita ba ne kaɗai ta fara yi. Lallai tabbas ba ita ba ne kaɗai ta fara yi. Allah ya nuni zuwa a gare ta ne. Ta yi na farko an gani, ta yi na biyu, ta yi na uku. To kenan Allah yana mata wani irin kila kyakkyawan misali ne, wata wato kyakkyawan Yana mata nasiha ne ta shiga taitayinta, ko kuma yana mata nasiha ne ga nuni da duniya.
shiga taitayin.
In fa bata bar irin wannan abubuwa ba, akwai masu yi, amma Allah ya ɓoye su, ita ya bayyana ta. Don me yasa? Watakila akwai wani abin da take yi wanda bayi da kyawu, shine Allah yake daɗa bayyana ta. In ta ji hakan za ta iya ta tuba. ‘Ya'yanmu na nan suna iya suna sutura su ma a ɓoye, suna sa babban riga daga gidajen iyayensu su fita waje. Ni kaina na taɓa kasancewa a wani waje, na hau kan moto, na sauka, muna jayayya da mai moto, ba zan yi, ba zai bashe na ba, ya ce ku Hausawan nan kuna sa gyandayen kaya, amma sai kun je baya a ganku da ƙanana. Duk waye yake kawo hakan nan? Muna ɓoyewa da waɗansu abubuwan, muna wani waɗansu abubuwan ɗin. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ba addini fa ba sutura ba, wato na gani ana yi ba ne. Addini dole a bi koyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole ne kuma mu dawo kan baya wanda ya wuce. Al'adarmu na iyayenmu na baya ya dace da addininmu, amma na yanzu nan kwata-kwata wallahi bai dace ba. Ina kira gare su, su 'yan fim ɗin, gaskiya ma su bar ma wasan fim ɗin, su nemi wata sana'a su yi. Sana'o'i sun yi yawa, sun yi yawa wallahi. Ba sai sun fito sun nemi kuɗin, sun samu kuɗin, sun ya ishe su yanzu, su tuba su koma ga Allah. Wallahi kada su kafa wa bayan su wani kuma abin da Allah subhanahu wata'ala zai sa suna kwance a cikin kabarin su, ana wato yi musu kirari da wa'annan cewa ku ne kuka bar baya ga da irin wa'annan abubuwa, wanda addini ya nuna mana cewa iza mata banu adama inqata amaluhu illa min salas. Dukkan mutum ɗan adam a duniyan nan idan ya mutu, komai na rayuwansa ya tsaya sai dai ɗayan uku. Abin da ya sa na ce ɗayan uku, Allah yakan iya baka ukun gaba ɗaya, yakan iya baka biyu, yakan iya baka ɗaya kawai, ko kuma a cikin ɗayan ɗin ma ya baka, amma in tabbas ya baka guda ɗayan ɗin kuma ka zauna ka yi aiki saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce waladun salih au ilmun yuntafa'u bihi au sadaqatu jariya. Sadaqatu jariya shine ka gina rijiya, ka gina pompi, makarantu, masallatayya, ko ka bar ɗa nagari wanda zai dinga yi maka addu'a. To don girman Allah, wa zai so yau ya bar ɗansa, maimakon ya ɗaga hannu ya masa addu'a, sai a ce gashi yana tashi rawa a duniya? Saboda haka Allah ya sa mu dace insha Allah.
Amin, amin. Ubangijin Allah ya sa mu dace kamar da kika faɗa, Malama Habiba. To Hajiya Salamatu Mai Akwai, wato wata kira ne zaki wa iyaye mata Wa'inda ko kuma na ce da uwa da uba baki ɗaya da suke tarbiyyantar da 'ya'yansu ba sa nuna fushinsu idan 'ya'ya suka saka wasu wato suturan da ba su dace ba, kuma suna ji suna gani suna barin wa'annan 'ya'yan suna fita haka da irin wa'annan munanan wato kayan da suke sakawa, da kuma an san cewa Yahudawa ne suke saka wannan kayan, sai aka fuskanci cewa musulmai ne kuma suke saka irin wannan kayan, kuma iyayensu ba sa magana. Wace kira ne zaki ga wa'annan iyayen?
Eh to, yanzu dai maganar da dai zan fara yi a nan a gaskiya shine ita wannan baiwar Allah da wannan abin ya kasance da ita ya zama darasi. To farko don a saboda ita ne aka yi wannan zamar. Muna roƙo a gurin Sarki Allah. Allah ya sa sanadin wannan abin shine sanadin shiryuwanta.
Ashirin.
Amin.
Saboda hanyar aljanna bai bi kofan kowa ba fa. Aljanna nan ba mutum ba ne yake rabo.
Allah.
Aljanna na Allah ne, wanda Allah ya ga dama kuma Allah shi zai baiwa. Ita wannan yarinya ta fito ta roƙi tuba a wajen jama'a. Roƙon da ta yi wa jama'an nan fa, ta roƙi jama'a saboda ta roƙi musulmai na duniya baki ɗaya, saboda ta san cewar wannan abin ta tozata wa musulmi, wato duk wani musulmi ya ji zafin kasancewan abin da wannan yarinya ta yi.
Ta ɓata musu
Tabbas.
Amma lokacin da za ta shiga ta je ta roƙi ubangijin ta tuba, ba mu ne za mu ce mata ta je ta roƙi Allah tuba ba. Yana da kyau mu san haka, tsakanin bawa da ubangijin shi kowa ya tsaya a matsayinsa.
Tabbas.
Abin da ya kamata mu yi kenan, kowa ya tsaya a matsayinsa. Wannan yarinyar ta yi laifi, ya taɓa musulunci, mu duka mun ji zafi, muna la'antan kanmu da kanmu. La'anta baya magani, batun a ce an la'ance ta. Allah ya shirya mana zuri'anmu ga baki ɗaya.
Amin.
Masu sa wa'annan irin kayan, Ubangiji Allah ya shirye su gaba ɗaya, Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin.
Shirin musulunci. Gidan makarantu da kuke magana, ai idan ana wannan wasan nan da ake wai na soirée gastronomie da ake yin nan, ku ne kuke jin Faransancin. Yaranmu ana gaya musu cewa idan za ku zo, ku zo da kayanku na gargajiya. ‘Ya'yanmu ba sa zuwa da kayan gargajiyan, sai su ɗauki kaya ne na anna su tafi da shi.
Sai su tafi da himar gida sai su yi.
To me ya kamata mu yi? Duk wani taro da za a yi na soirée gastronomie, malaman makaranta sun san 'ya'yan musulmai suna da irin shigansu, sun muna ɗaura zani da riga da ɗan kwali.
Ba sa yi.
Ya kamata mu je mu dinga halartar wannan taron. Kuma malaman makarantar ɗin da suke gaya ma 'ya'yanmu, 'ya'yanmu ne suke da taurin kai. Ba don muna rayuwa ƙasar annabai, don za mu yi magana saboda Allah za mu yi shi. Akwai taro da aka yi na wannan suwaren, wata 'yar Hausawa ta je ta yi shiga irin shiganmu na 'yan Najeriya, ta saka kayan buzaye ne ko kayan Fulani, ta yi adon kayan Fulani, 'yan nan ne ta ci.
Masha Allah.
Ba wando ta saka ba, gajeriyar riga ta sa, ta ɗaura 'yan zanin ta, ta ɗauri da kamar na kwarjalle, amma ɗaurin ta yayi kyau. Ta fito aka yi munna aka yabenta. Mu mun bar namu mun kama abin da yake ba namu ba. Muna maganar laifi na iyaye, iyaye suna da laifi, amma su 'ya'yan kamar da 'ya'yana suke ba da bayanin cewar ɗa sai ya fita da wata sutura na mutunci, idan ya fita sai isa bule. To saboda haka a gaskiya abin da ya kamata mu yi, ba zama za mu yi mu dinga tsine ma kanmu ba.
Wannan
Mu dukkan nan mun haifa, muna da 'ya'yaye, muna da jikoki, kuma babu abin da 'ya'yan kowa ma ba sa yi. Saboda haka idan abu ya samu ɗan uwa, abin da ya kamata mu yi, a yi sassauci 'yan uwa musulmai. Ta roƙe mu tuba saboda ta san ta ɓata mana rai. To mun yafe mata, Ubangiji Allah kuma ya yafe ta.
Amin.
Allah ya yafe ta, abin da za mu iya faɗa kenan. Amma mutum ya fito abin da ba za a yi ma ɗanka ba, kakka yi wa ɗan wani.
Tabbas.
Saboda Allah. Malama tana magana akan maganar zancen sutura. Ai ni tun daga farkon magana ne maganar sutura, mu dawo kan kayanmu na gargajiya. Wanda ya tafi tsirara yanzu shi ya ga dama.
wallahi.
Zani nawa ake sayarwa a babban kasuwa Marché Central? Kyakkyawan zani jaka 5 ne. A ce ɗinki ma jaka 5, jaka 10, domin kuɗin ɗinki ya fi ma kuɗin zanin tsada.
Ya fi kuɗin zani.
Gashi ina rididi jaka 3.
To yanzu ɗinkuna iri-iri da ya fito, in aka yi ma yarinyar mace ɗinki, ta ga 'yar ya mata ɗinki. Kwanan da na dawo Najeriya, ɗinkuna na gana ke wa 'ya'ya mata a Najeriya ne sha'awan kayan nan, sai da na kawo wa jikokina wannan kayan.
Tabbas.
Ɗinkin Hausa ne wanda idan yaro ya saka ka gashi ka san cewa ya zan ba iri ɗaya ba ne da wancan. To saboda Allah, wannan fagen, wannan baiwar Allah, wannan rigiman da ya faru ta dalilinki, Ke wannan kayan baki saka shi domin haka ya faru ba, kuma Allah ya yi haka ya faru. Allah ya shirye ki shirin musulunci.
Amin.
Allah ya shirye ki shirin musulunci, kuma Ubangiji Allah ya gafarta miki. Allah ya gafarta miki. Ubangiji Allah ya sa sanadin shiriyanki kenan.
Amin.
Allah ya sa kin shiru, domin wani mutum idan yana da rabon gobe kiyama, haka zai faru da shi, zai samu tozarci a duniya, amma ƙarshen shi idan Allah ya shirya shi sai ya fi ma mutumin da yake la'antar shi cewar kar Allah ya yafe masa. Ƙofar yafiya na ƙofar mutum ne.
Haka ne.
Ya Allah ne ke yafe mutum fa.
Gaskiya.
Mu yi hankali kawai, kai ka ji da kanka, kowa ji kashe wutan gabansa.
Kowa da na
Wannan an fito ne a sanyaya ma yan uwa zuciya kuma a ga ra'ayi menene, amma ka tabbatar da wannan dan wuta ne, wuta ta kofan ka ya shige ko aljanna na fita ya fito ƙofar mutum? A'a, wuta na Allah, aljanna na shi. Mu duka masu laifi ne. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya shirye mu shirin musulunci. Wannan mutumin da ya wannan abun shi ma ya shiga bala'i a duniya. Dama su Yahudawa kaɗan suke nema da musulmai. Su ita kanta da ta san wannan kayan ta sa shi zai zama ka ba ta taɓa sakawa ba. To Allah ya sa ƙarshen sa kayan naki kenan.
Amin.
Muna roƙo gun Allah, Allah ya sa ƙarshen sa kayanki kenan, kuma ya zama aya akan dukkan ƴaƴanmu da mu iyaye da yaranmu suke shige wanda bai dace ba muke amincewa. Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin, amin. Masha Allah, Ubangijin Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin.
Malama Aisha, a gaskiya wato mun san cewa ƙasar Najeriya tana da malamai sosai, kuma ƙasa ce wacce muka san duk har ana tashi daga ƙasashe da dama saboda a je a koyi addini ko kuma a koyi karatu a wancan ƙasar. Sa'annan kuma wato akwai hukumomi kamar hukumar Hisba wacce take kula da shige da fita mutane wanda wato ta ɓangaren addinin musulunci ko za su saba da sauransu, saboda mataimakiyar ma wato Hisbar mace ce. To amma kuma yaya za a yi a ce wai wa'annan 'yan fina-finan suna gudanar da ayyukansu ta wannan hanyar, kuma har ana wato ɗaukar su suna tallace-tallace kamar yadda ita wannan baiwar Allah ta yi, suna fitowa tsirara, kuma ana wallafa wa'annan wato wasan kwaikwayonsu ana yaɗawa a duniya baki ɗaya ana gani? Ina kwamandan Hisba? Ina duka wa'annan mutane suke, wa'anda suke yaƙi saboda addinin musulunci, da ba su fito suna gani irin wannan abun, sun fito sun yi ƙoƙari an daƙile wannan abun wato a can ƙasar Najeriya ba?
To, alhamdulillah.
A taƙaice.
Alhamdulillah, abin da za mu ce wato kusan idan muka duba wayannan malamai suna nan kuma su ma suna iya ƙoƙarinsu na wato wayannan masu juya fina-finan nan. Kuma idan muka duba yawanci fina-finan nan ba a cikin Kano suke juya shi ba. Suna tafiya ne ta ɓangaren wato inda ba musulman nan ba, a nan ne suke shige. Wani sa'in kuma cikin otel suke tafiya inda ba a san ma suna nan ba. Amma malaman nan muna jinjina musu, suma wato suna daidai ƙoƙarinsu. Mun san shiriya kan Allah dama ya riga ya faɗa wa Annabi, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Baka taɓa shirya da wanda kake so, Allah ne yake shiryarwa.
Shiryar da shi, gaskiya.
Abin da za mu ce, mu duka mu koma zuwa ga Allah ga baki ɗayan mu. Mu duka duk muna laifi. Mun sani cewa Manzon Allah ya ce ku dukan ku masu laifi ne, amma wanda ya fito yau ya yi laifi, ya fito har ya fito ya nuna wa jama'a damuwansa da cewa gashi na wato a yafe masa, a yi abin nan, wajibi ne a kan mu mu yafe wa wannan baiwan Allah. To tun da yake muna roƙa mata wato rahaman Allah, ita ma ta koma makaranta, ta je ta karanci sunnan Manzon Allah.
Suna da ilimi fa, Malama Aisha, saboda idan kika jin da suke jan ayoyi, suna da ilimi fa. Ba wai mutane ne jahilai ta wani sashin ba, suna da ilimi sosai, sun
Ai, ba jahilai ba ne.
Idan muka
san kuma abubuwan da suke yi.
Amma summun bukumun ne. Sun zama summun bukumun.
Yawa,
Al'ilmu bila amal ai baka da ci gaba.
Haka ne.
Al'ilmu bila amal ba aiki. Ilimi ana so abin da ka karanta ka ɗabbaka shi.
Haka ne.
Kun ga she Bahaushe yana cewa wai ku daina ganin abin da malamai suke aikatawa, ku ringa jin abin da suke faɗa.
Babu fardul kifaya.
Idan Bahaushe da to yana so ya kai malami bango kenan.
Bango.
Eh, wai malam ya yi ɗan abu sai a ce
Mun ji su fa, mun san me suke yi.
To yadda ake kwatantawa hakan nan. To amma dai mu za mu ce musu su koma zuwa ga Allah. Kuma wallahi 'yan Hisban nan suna ƙoƙari su kansu ne. Wani sa'in ɗin idan an fito ma ana magana ne, a nawa ma fahimta sai na ga masu juya fim ɗin ma gagararru ne. Da waɗanda suka, wato kamar da wani ya fito ya ce wai ita Rahaman nan mai taurin kai ne.
To Allah ya sa taurin kan ya ƙare kenan.
Insha Allah.
Allah ya sa ƙarshe ne.
Saboda haka Wannan wajibi ne akan mu mu fito, wato mu koma zuwa ga Allah ga baki ɗaya. Kuma masu la'anta, mu duka muna da 'ya'ya. 'Ya'yanmu nan ba za mu ce wai abin nan ba, gaskiya mu kanmu muna da 'ya'ya, kuma wajibi ne mu yi ƙoƙari mu nuna musu Allah. Idan yaro ma ya yi abu, mu iyaye, ko ya zo da wani sutura ko zai fita gida, a ringa ja musu kunne. Da yake yaran yanzu suna da gagara sosai, suna da gagara. Kuma mu ƙara da addu'a, kada mu gajiya, mu ƙara da nasiha. Shi muke, wato muke ta ƙoƙarin yi, muna ƙoƙarin daidan gwargwado. 'Ya'ya kan mu ma muna da shi, suna nan wallahi, suna nan. Kuma muna cewa al'umma gabaki ɗaya a taya mu addu'a.
Insha Allah.
Muna ta addu'a, Allah ya mana afuwa.
Ubangijin Allah ya
Amin, summa amin.
Mu koma zuwa ga karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala yana ce masa: ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan. Ya ce mu mun aiko ka kai mai shaida ne a, wato bi ma'ana akan al'ummanka. Allah kuma ya ce wa mubashiran, kuma kai mai bishara ne akan al'ummanka, wa naziran, kuma kai mai gargaɗi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi rahmatan lil alamin. Allah ya ce shi ya zo ya yi shaida, bayan ya shaida kuma ya yi bishara, sannan kuma ya yi gargaɗi. Wa da'iyan ilallahi bi izini, kuma kai mai kira ne, Annabi Muhammad mai kira ne zuwa ga Allah da izinin Allah. Allah ya ce wa sirajan munira, kuma haske ne, wato fitila ne mai haske. Allah ya ce mai wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ka yi bishara wa muminai bi anna lahum minallahi fadlan kabira, cewa suna da a gurin Allah suna da falala mai girma. Saboda haka mu tuna da wannan falala, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya tabbatar da mu a bisa kan addinin musulunci.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu a bisa bin sunnan manzon Allah
sallallahu alaihi wasallama.
Kuma mu da kanmu mu yawaita istighfar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kanshi yana yin istighfar so 100, so 70 a rana, ba don komai ba, domin wato domin mu ne. Kuma wallahi ba mai shiga tsakanin bawa da Allah. Ya zo a cikin wani hadisi, akwai wani saboda suna nan tare da abokinsa kullum yana abin nan, wata rana ya ce wa abokinsa wai ai kai ka wuce iyaka gurin laifi, Allah ba zai gafarta maka ba. Kuma aka zo aka ce wa ya gaya maka Allah ya ce ba zai gafarta maka ba? So da yawa sai ka ga mutum yana wani abu, kai kana tsammanin cewa kai wato kai ma'asum ne ko kai tsararre ne, kuma ka tsinte ka ba haka ba ne. Mu duka dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ubangijin Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, Allah ya ɗaukaka musulunci akan kafurci, Allah ya shige mana gaba. Kuma abubuwan da muke faɗan nan, da mu da masu sauraro mu duka ɗaya ne, babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai dai wanda ya fi tsoron Allah. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ya sa albarka a wannan wato gidan talabijin Hausa Bakwai. Allah ya ɗaukaka ta har gaban Allah. Wanda ya sa ya hassasa shi ma Allah ya sa masa albarka, Allah ya ƙara wato ɗaukaka shi, kuma Allah ya ƙara ilimi da basira.
Amin summa amin.
Amin amin. To mun gode sosai, kuma yadda lokaci yana nuna mana yatsa sosai saboda mun kawo ƙarshen wannan shiri. Hajiya Salamatu, mai akwai wacce zaki iya ki gayar ko kuma ki bada, saboda na san akwai mutanen da kike son gayarwa.
Eh wallahi gaskiya fa na gode fa. Ina gaida Baba Hamman Ali gaskiya a can birnin Duwalel. Ina gaida yan uwanmu yan Ngaoundéré, yan Garwa, yan Mai Ganga, yan uwanmu yan Najeriya, yan Niger, musamman babban ɗana Alhaji Abubakar Grambe wanda ake ce da shi Nomau, da kuma Ila Jikan ta Gimba, da fatan suna nan lafiya yan Yame. Ina gaida matarsa, ina gaida matarsa, na yi zaman arziki da yan Niger. Ina gaida Alhaji Bashir a Tamaske da kuma ɗiyata Baba a wata gari ana ce da ita Sakwale.
Dan ni na zama basakwaliya yanzu.
Ashe an yi tafiya sosai.
Kwarai, ƙwarai da gaske, na gode.
An je an ga gari gari, ƙasa ƙasa. Malama Habiba, ko kina da mutanen da za ki iya ki gayar? Cewa a koda yaushe kina zuwa wannan fage ba mu ji inda kika gayar da mutane ba. To ko za ki iya ki gayar da wasu mutanen da kike so?
To, alhamdulillah. Da farko dai ina gaida iyayena can anguwan Yala da babana wanda shine malamina na farko. Sa'annan ina gaida malamina a nan anguwan Hausawa, wato Sheikh Suleiman Adamu Labbo. Ina mishi jinjina ta musamman. Allah ya ƙara masa yawan rai, ya ƙara masa imanin shi da taƙawa. Ina gaida dukkan al'umma wanda suke sauraron mu a wannan lokaci, kuma muna musu fatan alkhairi. Allah ya kuma ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai, insha Allah.
Masha Allah. Malama Aisha, za ki a taƙaice, lokaci ya kawo
kai. To, ina gaishe da farko, ina gaishe da mamata a nan New Bell. Sannan kuma ina gaishe da mutanen Libreville, Gabon. Ina gaishe da ƙanwana, ina gaishe da Alhaji Ali Salihu Maigora a Libreville, Gabon da matansa, da fatan suna nan lafiya.
Masha Allah, tabarkallah. Kowa dai ya ji yadda malamai, kuna da mutane da dama kuma a wajen ƙasar Kamaru.
Da kowa da kowa.
Ba ku taɓa samun damar wato ku gaida su ba.
Gaskiya.
To, da fatan cewa sun saurare ku, mu ma muna miƙa musu gaisuwa matuƙa. Hausa Bakwai na gaida dukkanin masoyansu kuma muna jinjina musu. A haƙiƙanin gaskiya, wato wannan batun da muka kawo muka yi magana a kai sabida mu yi ƙoƙarin wayar da kan wato iyaye mata da al'umma baki ɗaya, al'ummar musulmai musamman, sabida irin wato tarbiyyantar da 'ya'yan da muke yi ta wato hanyar wato yadda Yahudawa suke tarbiyyantar da nasu 'ya'yan wajen shige da sauransu. Ya kamata a ce wato mu daina irin wayannan tarbiyyan da za mu ba wa 'ya'yanmu, wato suturan wasu da bai dace ba da a ce sun sanya. Muna da suturanmu da muke sakawa masu kyau, masu inganci, wanda kuma za a daraja, wato duk wanda ya sanya wannan sutura za a daraja shi. A gaskiya gara mu koma hanyar wato addinin Musulunci, yadda aka tarbiyyantar da mu, yadda iyaye da kakanni ma tun lokacin ma addini ba wato bai bunƙasa kamar yanzu ba, suke wato tarbiyyantar da 'ya'ya ta hanya madaidaiciya, ta hanyar sanya wato tufafi da ya inganta. A gaskiya gara musulmi ya koma kan hanya. Rahama Sadau, Ubangijin Allah ya gafarta miki tun da ike kin nemi gafara.
Amin.
Kuma muna kira ga wato 'yan wasan kwaikwayon nan, wato su duba wato irin tafiyar da za su yi. A gaskiya tun da ike sun ce wai sana'a ce, gara su duba irin wato sana'ar da za su yi, kuma su duba cewa mai yasa yaran mata su suke sanya irin wannan tufafi. Ya kamata a ce su dawo kan hanya. Ba wai Rahama Sadau ce kawai take sanya irin waɗannan tufafin ba, da dama cikinsu suna sanya tufafi. Ya kamata a ce su dawo kan hanya, su yi koyi kamar su Hauwa Ali Dodo mana. A lokacin da su suke wannan wasan kwaikwayon, sun yi wasan kwaikwayo kuma sun sanya tufafi, ingantattun tufafi. Ya kamata a ce sun dawo kan hanya. Masu kallo da sauraro, a nan ne za mu kawo ƙarshen shirinmu. Wato a madadin abokan aiki na Adamu Injiniya da Adama Injiniya wanda suka haskaka ku, wato har kuka gan mu a gidajenku, kuma shi ya kula da kamara, shi Adamu shi ya kula da kamara. To da ni Maimunatu Sadu da kuma waɗanda wato suka kasance tare da ni, na ce waɗanda wato muka gayyata, Malama Habiba, Hajiya Salamatu mai akwai maganin talauci, da kuma Malama Aisha, muke ce ku huta a gidajenku, sai wani mako in Allah ya yarda za mu zo muku da sabon batu. Wannan batun fa gara a ce kuna nan tare da mu, saboda wannan batu batu ne waɗanda kuka fi so sosai, wanda za a yi ƙoƙarin tattauna saboda zamantakewar aure. Ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kar za a yi.